على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 18 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da kuma 28 ko ga watan bakwai miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan risala Fakihatul Majalis. Tabaraka wa ta'ala ya ba malamai cewa al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. So ko da za a samu wani abu ya kamata mutum ya sani, musamman kuma malamai ba sai an yi magana ba irin yadda muke amfana da abubuwan tun na da can da na yanzu, irin yadda muke amfana kan abubuwan da suke fahimtar da al'umma. Wanda zai zo ya nuna wa mutum ya ce ga hanyar da zai shiga aljanna. Mun taɓa karantawa in ba ku manta ba cikin wancan littafin Dumu'u Salihin, ya ce wamda zai tsokaci, ya ce duk wanda zai zo ya nuna ma hanyar da za ka shiga aljanna ka tsira daga shiga wuta, ya ce wanda ke nuna ma hanyar nan ta shiga aljanna duk duniya ba wanda ya taɓa kyautata ma kamar shi. Wanda ke nuna ma hanyar da kuma ga ta nan ta wuta ce kada ka bi don kar ka shiga wuta, ya ce duk duniya ba wanda ya taɓa kyautata ma kamar shi. To wanda ke ce maka kuma ya ja ka ya ce maka zo ga hanya ka bar aljanna ka zo ga hanyar shiga wuta, ya ce shi kuma duk duniya ba wanda ya cuce ka kamar shi. Shi yasa shaidan ba wanda ke cutar ɗan adam kamar shaidan. Shaidan abokin faɗan mu ne bi ma'anar kalima. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ma ya gaya mana cewa shaidan, inna shaytana lakum aduwwun mubin, shaidan mai wato maki ne mai bayyanannen kiyayya gare ku, fattakhidhuhu aduwwan, kuma ku riƙe shi abokin gaba. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran jama'ansa ne tawagarsa don su zama 'yan wuta. Jiya na so in hararo wannan littafin, shi yasa na ɗauko shi yau saboda wataƙila za a nema. Malamin ya rubuta shi ne gaba ɗaya kan hurmatu ahlil ilmi. Wannan ya yi magana ciki matuƙa, ba haɗarin da zai kai mutum ya shiga haɗari akan a ce yau shi ba abin da yake so ya rusa sai malamai. Ba in ina maganan fa ba da ni nike ba ni, kada wasu su ɗauka ko a'a malamanmu nike magana, ko na nan gida ko na waje, saboda na nan gidan nan su kansu in ka za ka ga irin aikin da suka yi, ba wanda zai ce bai ci arzikin su ba, domin sun zo lokacin da ku duba nan ko a yanzu akwai sauran waɗanda ba mu mantawa, wani ya kare wurin wa'azi aka karya shi, wani ya mutu wurin wa'azi aka kashe shi. A lokacin kai ka ce ana kiran waɗanda kwata-kwata ba musulunci suke ba, tunda in za a wani garin a yi wa'azi sai an je sai an shirya, mutanen garin su fito bayan gari da duwatsu da abun duka da gorori su ce ba za a shiga garin ba, su kuma su ce sai sun shiga, a shiga kuma ya wa'azin. Daga nan ka ga cikin garin an samu wasu kuma an karantar da su, su ma suke zuwa garin suna duk an san wannan. To kaga waɗannan mutanen ko me kaga sun yi, ba kai ne alkali wurin su ba, ka ƙyale su. In sun yi zamiya kana iya masu nasiha, kai masu nasiha, amma a ce ba su yi komi ba, to wannan maganan gaskiya ba mu kyauta ba in muka yi haka nan. Kuma mun gaya mana, mun karanta a nan cewa wanda ma ya karantar da kai alifun daga cikin magabata, suka ce su a wurinsu wanda ya karantar da su alifun, to yanzu sun zama sun yadda su zama bawan shi, in ya ga dama ya kai su kasuwa ya sayar. Na Sayyidina Ali yake ba wai yau ba ne maganan, tun daga lokacin Ali bin Abi Talib ya ce su sun yadda idan mutum ya karantar da su alifun to a shirye suke su zama bayi, ya kai kasuwa ya sayar ko ya aje su gida su yi mai aiki. To sai mu dawo kuma mu ce ba su komi ba, mu yi ta butulci muna zagin su, ba daidai ba ne, kuskure ne. Za su iya yin kuskure, ai dama ba annaba ba ne, sabon manzon Allah ma cikin su ba a cewa ba masumai ba ne, babu wasu masumai sai annabawa. Su masumai su ko annabawa Allah ya tsare su ne, ba sa kuskure, ba sa zamiya. Amma in ba su ba kowane ɗan adam zai iya yin zamiya zame. To shikenan, wani cewa ya yi da shi ya riga ya zama ya gama masa komi.
Don haka ya sha ruwa ma a gaban shi yana ganin matsala ne. Mun karanta littattafai na adabu ɗalibin ilmi, mun karanta Hilya, mun karanta Hilya har da sharhinta da Muhammad Hassan tun daga farko har ƙarshe, duk dan mu gane ladubban abun. Wato abin da nake so in nuna nan, idan kana karatu kuma kana kallon malamai, kana bin abin nan ɗinsu, muddin iyakar ɗabi'a kare na malamai, to ba za ka yi albarka ba. Shine maganan kawai. Za ka sha wahala ne kai ta faman shan karatu kuma ka gama ba karatun. To saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwan nan. In mutum ya yi kuskure, wannan za a iya masa nasiha, amma mu zama majalisan mu shine zagin malamai, mu rusa kowane malami, duk wani malami sai mun rusa shi, mun ce ga inda bai iya ba. To kai ma ka jira da za a yi ma, ramawa za a yi. To kuma aka yi ta rama, aka yi ta rama, wannan ya yi mai, aka ga matsala ta samu, an rusa komi kenan. Saboda haka malamai suna da daraja, ba ca muka yi ba sa kuskure ba kuma. To amma rena su shine babban matsala. Nan har littafi muka karanta nan, kitabu da can, kamar yadda muka sani, in ka zo makaranta bayan ka je ka iya karatunka na allo, za ka iya karanta Ƙur'ani, ka zo ka ce za ka fara koyon karatun littattafai, ba a fara koya maka wani littafi sai an koya maka Ta'alimul Muta'allim, yanda ake karantar da wanda zai koyi ilimi. To cikin waɗannan ɗaliban da aka samu, sai suka da suka ce littafin ma shi ma shirme ne ma, so da ka daina karanta. Mu kuma mun zo mun ɗauki mai sharhinsa, wanda aka ce littafi ne da ya shahara a duniya, har ma ga sharhinsa, ga aikin da aka yi, har ma da wanda muka karanta aka ce ana so ma duk wanda ya karanta littafin nan, to kada ya fita daga littafin nan sai ya karanta risalan da Imam Abu Hanifa ya rubuta ma Abu Yusuf, ko wanda lokacin shi ya gama karatun shi zai tafi garinsu, sai Imam Abu Hanifa ya rubuta masa wata risala zuwa garinsu, zuwa Misra, zai tafi garinsu, zai tafi gida, sai ya rubuta mai wannan takarda. Malamin ya ce kada ɗalibin ilimi ya wasa da wannan takarda da aka rubuta ma Abu Yusuf, ya karanta ta don ya ji ladubban da ke ciki da wasu yoyin da malam ya masa. Kuma ya kuka ga yadda ya zama? Kun san ko asalinsa da ai maman shi ta tura shi ne je koyi wanki da guga ma wurin masu wanki da guga, shi kuma sai zo ya laɓe a makaranta. Aka zo, maman ta zo wata rana ta zazzage malamin. Ba yau aka fara zagi ba. Ta zo ta samu Imam Abu Hanifa ta zazzage, ta ce kai baka aji ba, baka ba wani ajiya ba, ni na tura ɗana ya nemi kuɗi sai ka riƙa tare shi ya zo karatu, wanki da guga na tura shi ya samo kuɗi. Ya ce Allah sarki, wannan duniya ta sani, yar duniya ce. Ya ce mu muna so mu tarbiyantar da ɗanta saboda mun san shi, mun gan shi mai ƙwaƙwalwa, yadda sai ya ci falluza a gidan sarakuna. An ce falluza wani abinci ne, duk da wani ya je ya ciyo ta Abuja kwanaki ya zo ban labari, ya ce kai, ashe falluzan nan falluza ce, wai wani irin nama ne a ce wani irin abu. Ya ce ya dai ta ba da labari, ya ce ya je ya ji falluza a wani gida, to kuma shi ba sai radda ya a gidan shekara mu. Ya ce da ya ce wallahi aiki ya fi karfinsa, a yi sa ne ake samu shi ma wanda bai girma ba sosai a niƙe shi gaba ɗaya wala a riƙa mulmula shi ana yi kamar za a yi ɗan wake, amma ɗan waken nama da romo, nama ne gaba ɗaya ake niƙewa. To su ma sarakuna can cewa aka yi ba sa yin shi kullum, daga lokaci sai lokaci ake yin shi a gidan sarakuna. Na? Bayan wata 6, yau wato kaga jima sai wata 6 an yi sannan gidan ake yin falluza a wancan zamanin. Shi yasa yanzu in kana jin uqala ul majanin, duk wanda aka tambaye shi aka ce mi kake so ka ci, sai ce falluza. Sai saboda ya kai ƙarshen daɗi shi tunda majnun ne, ya ce falluza yake so ya ci. To haka aka ce mashi shi, aka ce mashi muna so mu sanar, mu koya, mu sa yadda wata rana sai ya ci falluza. Amma ita wannan matar yar duniya ce, ita abin da take kallo. Yaro ya ci gaba da zuwa wurin malam, kauran nan ta biyo ta zazzage shi. Sai ya ce abin da za a yi, matan nan, yaron nan mai ƙwaƙwalwa ne, maimakon mu a ce ita za ta riƙa ba mu kuɗi, mu riƙa biyan ta kuɗi don ta ban mana yaron. Duk wata sai a ɗauki kuɗi a bata albashi, ita ake biya kuɗin makaranta, ita ake biya. So ita ake bi, duk wata sai a ɗauki kuɗi a kai mata. Imam Abu Hanifa sa ɗalibai ya ce duk wata a ɗauki kuɗi a bata. So da aka sai duk wata sai a ɗebi kuɗi a bata kawai don ta ban masu yaron, kada ta ƙwace shi ta kai ma mai guga. Ya ko zama abin da ya zama. Tashin farko ya yi rashin lafiya. Da ya rashin lafiya aka zo a gaya ma Abu Hanifa bai gan shi makaranta ba kwanaki, ba shi da lafiya. Ya ce oh, sai ya ce ka, aka ce oh ka, amma ya yi gaugawa, ai da bari ya sai na mutu, Sai buɗe, sai ya zo ya riƙe ma riƙe nan wurin. Ya ce ai ɗalibi in dai malaminsa yana raye, to kada ya cire tsammanin akwai wasu abin da bai gaya masa ba har yanzu. Da bari yayi sai na zo mutuwa, wataƙila da zan gaya mai wasu abin da har yanzu ban taɓa gaya mai su ba. To in wannan akwai reni, in ana kallon in kana mutum yana tunanin ko ya ce yi photocopy ka dawo man da shi, ko ya ɗauko ma ya yi photocopy ya baka, ya ce riƙe wannan littafin, bai samuwa amma riƙe shi, akwai abin da ya hango ko bai ce ma komai ba. Saboda haka shi da aka yi haka sai ya ce amma yaro ne mai ƙwaƙwalwa, bari mu yi yadda za mu dawo da shi makaranta tun da ina raye. Haba malam, ya ko murɗa masa wata irin murɗe geza. To kai ba kusan geza ba kuma kaji rikici. To murɗe ice murɗaɗɗa awisa, mas'ala awisa jiddan, kuma basita ce. Ya ce a je a yi mai wata tambaya, ya samu wani amintaccensa ya ce je ka majalisa saka tambaye shi, ka ce idan mutum ne aka kawo masa wanki da guga sai ya riƙe kayan, da ya riƙe kayan daga baya sai ya nadama, sai ya ce a maido da kayan, ya ce amma a biya shi kuɗin wanki da guga su da ya yi, a biya shi kuɗin shi na wanki da guga. Ya ce idan mutlaƙan ya ce maka za a biya shi kuɗinsa kawai kai tsaye, ka ce masa kayi kuskure. Idan kai tsaye ce kuma ba za a biya shi ba, ka ce ya yi kuskure. Ɗalibin nan ko je ya zuba masa wannan tambayan, ya ce Abu Yusuf, mutum ne na ɗau kayana na kai masa wanki da guga, ya riƙe kayan, daga baya ya maido man da kayan, amma sai ya nemi in biya shi kuɗin wanki da gugarsa, na biya shi? Ya duba ya ce sarahatal qaul za a biya shi. Ya ce kai kuskure. Ya ce kai, ya yi tunani, ya yi tunani, ya yi tunani, ya ƙara cewa kai ba za a biya shi ba. Ya ce malam ne ya murɗo ni, ya murɗo. To kaga shi da yake zuciya shi wankan kace kawai sai koma makaranta. Sai ce malam, wato malam yana nuna ba ya za ku sauran aiki kenan. Sai koma makaranta bai ce komai ba, ya dawo ya gaisa makaranta, ce Abu Yusuf, suka gaisa. Ya ce na san mas'alan qassar mai wanki da guga, mas'alar shi ce ta dawo da kai. Ya ce malam ai matsalar nan ta murɗe. Ya ce me matsala a ciki? Kai ne kai gaugawa, amma shi yasa ake ce maka muddin mutum malamin sa na raye ya ci gaba da bin sa, albarka ne abun. Ya ce matsalar nan mai sauƙi ce, bai kamata ka ce ba za a biya shi ba mutlaƙan, bai kamata ba ka ce za a biya shi mutlaƙan. Abin da ya kamata ka ce, sai ka ce idan ya kasance lokacin da ya ƙwace kayan nan sai da ya wanke su ya goge su ya gama ya aje, sannan sai zuciyar shi ta zo mashi akan ya ƙwace kayan, to yanzu za a biya shi kuɗin wanki da gugansa domin ya yi masa aiki lokacin suna ƙarƙashin mallakan mai su. Ya fito? To, idan kuma tun dama farko da ya je kafin ya wanke ya goge su dama ya ƙwace, ya yi niyan kawai ya riƙe kayan nan ba zai ba da ba, sai ya wanke ya goge su. To a lokacin da ya wanke su ya goge su suna cikin kaya kwatattu, duk wanda ya ƙwace kayan wani ya yi amfani a kan shi ba za a biya shi ba. Saboda haka lokacin da ya ƙwace su a mallakar shi suke a matsayin ya ƙwace da zalunci. To ya yi mallaka, ya yi hidima, ya yi wanki, ya yi guga akan kayan da su ya ƙwace su, ya nuna aikin shi ya tafi a banza. Yanzu nan in kana da fili wani ya shiga wurin ya gine shi ya gama ya yi gidan sama, in ka zo kuka yi shari'a ka ƙwace filin ka, in ka ga dama ka tada ginin kawai, ba sai baka biyan ko kwabo. Ce kawai ɗauke ginin shi ma ya baka wuri. In ya ƙi ka sa ka tafi ka rugurguza shi, ba ya ce aka ba shi komi. In ma ka ga dama sai ka yi claiming damages, dan kashi ya yi rami ya yi gidan sama, kai ba gidan sama za ka yi ba, wa zai cike ma wannan ramin? Sai ya zo ya cike ma ramin ka da ya yi, tun da ƙwace wurin ya yi. Maksub, in mutum ya ƙwace ƙasa duk wahalar da ya yi a ciki ya yi a banza, sai dai in kai kaga dama kuka yi sulhu. Da ya ƙwace ma gona ya shuka masara ya cika ta da masara, ka tada rigima, aka zo alkali yanke hukunci gona an ƙwace ta, ka ce gana maka je ka faffalla masarar nan, bai ci aka biya shi ko kwabo, dan shi azalumi ne. To nan za a tsaya kada a shiga a fara tambayoyi, wannan babin shi daban. To saboda ka gani, shi yasa ake cewa a ibada in ka zo kai ƙwace ibada, da za ka zo masallaci mun karanta ka tadda yaro kawai ya ɗebo ruwan alwala yana tafiya zai fara alwala, ka zo ka ce kai ka wannan ɗan ƙarami, kai baka yi alwala ba, ka je kai alwala ba ka da sallah, nan kai alwala da ruwan ƙwace, ruwan zalunci.
Ko kuma wuri, ka zo kawai ka tarar da wuri, sai kai sauri, kai mai wayo, kana can wajen masu shan shayi kan kwana can, ka ce je ka dala, in ka je ka ɗauko katakon nan da ake aje Qur'ani, ka aje min guda ɗaya kusa da kai, in na zo in zauna. Ka zo kai sallah wurin, baka da sallah. Ka yi ƙwace wuri ne ka kwata, ba naka ba ne, tunda baka zauna ba, sawa kai aka sama kama ma wuri akai. Na'am, na'am, ya fito. To a tsaya nan, iya nan. Na haka mutum ya samu waɗannan abin ya karanta, ya gane darajar magabata da na da da na yanzu. Duk wanda ya ba da rayuwarsa ya zo ya ce so yake al'umma su fahimci addini, ko kuskure ya yi kuskure, bai kamata a yi masa abin nan, ya kamata mu girmama shi, mu ga darajarsa, kuma mu gode, mu riƙa masa addu'a in ma yana raye ko ya mutu. Ya yi kuskure mun gano, ko ya rubuta, ko wa'azinsa muka ji, ko wani abinsa muka gani. Malam, ku kalli fa yadda aka yi da wanda ya at-targhib wa tarhib, Imamul Munziri ne ko Imamul Zahabi. To in ka kalli zaka gani da Salihul Uthaymin ya zo yana magana akai, ya ce Allah ya ji kan malamin nan, ya ce ya kawo hadisai da yawa a cikin littafinsa, amma ciki akwai hadisai masu rauni, sai dai malam ya yi sabro, ya yi ya ɗauko matsaloli, ya ɗauko duk abin da ya sani ya zube mana. Yana da gurin in ya kai ƙarshen littafin ne zai dawo ya tantance mana waɗanda ke da 'yan matsaloli da waɗanda babu, sai Allah bai sa ya dawo ba, ya mutu. Muna fata Allah ya ji kanshi, ya yi ƙoƙari ya tattaro mana abubuwan alkhairi. To imam wanda ya yi Ibn Rushd, da ya yi littafinsa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, a ciki shi ma da ka yayi, da yayi da ka in yayi magana sai ya ce wannan shine abin da nake iya hararowa da ka, amma insha Allahu in na dawo to zan yi kuma amfani da littattafai da hujjoji da zan tabbatar muku wasu abubuwan sai na dawo. Saboda haka yanzu a tsaya na kan matsalan sai na dawo. Bai dawo ba, shi ma ya mutu. To daga nan ka samu kusto da haka duk wanda su suka zo suka tare shi, Allah ya ji kan malamin nan, da ya dawo da irin abin da muka sani, malam da ba kaɗan ba ne. Aka taho cikin Qaulul Mufid, in ba ku manta ba, da muka karanta kitabu wannan kitabu tauhid ne aslan, littafin Ibn Abdul Wahhab. Wani lokaci in aka zo wani wuri, Salihul Uthaymin da ya yi sharhin sa a matsayin cikin Qaulul Mufid sai ya ce malam wannan mas'alan ya kawo ta, muna tsammanin haka yake nufi. Wani wurin ya ce muna tsammanin malam ba haka yake nufi ba, sai dai matsalan mu ba mu iya gane irin abin da yake nufi sosai saboda ɗimbin karatun da Allah ya ba malamin. Saboda haka wani lokaci sai ya magana ba mu gane abin da yake nufi ba. To in malam haka yake nufi, to wannan daidai ne. In ko haka yake nufi, muna ganin saboda dalilai kaza kaman ba wannan shi yafi dacewa ba, amma fa malam saboda yawan iliminsa wataƙila hakan ya so hararowa malam, amma Allah bai bashi iko ya nan ba. To wallahu alam dai, Allah dai ya ji kan malam. Akwai aibi a cikin wannan? To amma mu haka muke yi na nan kusa kusa. Na ba ku labarin Muhammad Hassan lokacin da ya zo an san abun nan ɗin shi na professor, da aka zo ana magana, su ma shi ba kharij na Azhar ba ne, amma malaman Azhar yanzu su ne suke masa abun nan, su ne waɗanda suke, me kuke ce ma abun na thesis ko? To su ne za su zo su, da suka zo tashin farko suka fara magana, su suka yi magana, suka ce wannan ɗalibi ɗalibi ne mai albarka. Suka ce daga cikin na halin shi da aka sani, mizad nashi na bambancin shi da saura, suka ce bai taɓa sukan wani malami ba, ya rena shi ko ya wulaƙanta shi, na da ko na yanzu. Su suka faɗi, ina da bidiyon. Suka ce sannan kuma duk wani abu na ilimi yakan yi iya ƙoƙarinsa ya faɗi iya gaskiyarsa akan wannan abu, baya sa hawa cikin abu nan ɗinsa saboda wata atifa tashi ko wani wujidan nashi ko wani abu nashi na ra'ayi, yakan yi iyaka abu nan ɗinsa. Suka yi maganganunsu. Shi kuma da ya fara magana ya ce to abin da nake so ku sani, ya ce na farko babu wanda ya masa wani abu bayan Allah da manzon Allah da ba zai manta ba kamar mahaifiyarsa, domin inda ba dan ita ba da bai zo duniya ba. Saboda haka har yanzu yakan sumbanci kafan mamansa, dan ita ce asalin duk nasarar da ya samu, ita ce asali. Bayan nan ya ce sai malaman nan, ya ce ku malamai na ne, har yanzu ni jariri ne, ina rarrafe a gabanku, don haka ɗanku ne yau gabanku zai gabatar da wani abu ba dan ya isa ba, sai dan kun ce ba wanda zai abin nan, sai ya su ma sai da suka ce ba dan Wannan ka'ida ce sai an yi ma mutum bai ke samun wannan matsayin da shi ya cancanci a bashi tuntuni, amma dole ka'ida ce. Saboda haka sai ya ce to har yanzu dan jariri ne a gaban ku ya zo yana rarrafe, saboda haka yana fatan tausayawar ku a matsayin ku na iyayen shi, shi ko jariri ne, har yanzu jariri ne, kada su gan shi a matsayin zai zo maganan professor ne, to har yanzu jariri. Ya kake ganin wannan magana yanzu gaban malamai? To kuma haka suka yi, da suka zo suka fara rubutu, suka fara taɓa abin da ya rubutan. Wani sai da ya ce kamar wannan ɗana mu ya yi aiki, ya yi ƙoƙari, amma jerin yadda ya sa fihras ɗin nan ya yi, ya kamata wasu su riga wasu kafin wasu, kuma ana faɗi yana rubutawa, ana faɗi mai abin da ya kamata ya yi yana rubutawa. Shi yanzu yadda ya ce masu nan jaririn ne, to iyayen shi yanzu na magana, don haka suna yi yana rubutawa. Ya kaga yadda suka yi albarka. Nan za a tsaya saboda haka yanzu dai littafin shine maksudi jiya dan na kasa tuno sunan shi, wannan ahlu hurmatu ahlil ilmi ta'alif Muhammad ibn Ismail al-Muqaddam shi yayi shi, wanda ya mana ulul himma ko na'am. Saboda haka wanda ke so ya nema zaka ji abubuwa ciki na fa'ida sosai. To yau za mu yi magana ne akan al'umurul lati tubahu fiha al-ghiba. Akwai wasu al'amura da shari'a ta yarda kai giba a kansu, ka faɗi wani abu akan wannan, ta dalilin wannan ka faɗi wani abu, ka ce amma koko ka ce wane ya yi ma. To kun ga shari'a za a ce ma min ƙa'ida illa walaha istithna, babu wata ƙa'ida ida face akwai togaciya. Za a zo wani abu a ce kada ka yi, sai a ce kuma sai dai wuri kaza, sai dai wuri kaza, an hana giba. To amma yanzu sai aka togace wasu wurare da in an yi ba laifi, su za mu lissafo. Ya juzu na farko awwalan at-tazallumi. Idan an ce at-tazallumu shine mutum ya riƙa ya bayyana an cuce shi. Idan aka zalunce ka, kana so ka bayyana ma wanda zai iya kwato ma hakkinka akan an zalunce ka, ai kaga sai ka faɗi abin da wanda ka faɗi sunan wanda ya ma da kuma abin da ya ma ko ai lokacin ba ka faɗo shi ba. To wannan daidai ne. In kana so ba yafewa kai ba, kana so a karɓan ma hakkinka ga wanda ya zalunce ka, sai ka faɗi sunan shi kuma ka faɗi, ka kai ƙara wurin wanda zai an san ma hakkinka. Kaga ka faɗi sunan shi kuma ka faɗi abin, to ba laifi. Ya fito? Yajuzu lil mazlumi an yatazallama inda alqadi. Aka ce ya halatta ga wanda aka zalunta ya je ya nemi hakkinsa, ya faɗi zaluncin da aka yi masa a gaban alkali don a basa hakkinsa. Ya ƙulu zalamani fulan bi kaza, ya ce wane ya cuce ni, ba ya ce wane ba, ba ya kira sunan shi ba, to kuma ya cuce ni da ya man kaza, saboda an so masa. Au akala haqqi, ko ya ce wane ya ci haƙƙina a kaza. Aw tasaba ardi, ko wane ya ƙwace man gona ta, ko ya ƙwace man ma ko ma menene, ka kai ƙara, ka ji ka ce wane kuma ga abin da ya ma, ba ka faɗi aibi ba, wannan ya halatta. Ya fito? To da in an zalunci mutum ba laifi ya ce wane ya zalunce ni, ba za a ce me yasa ka je ka faɗi ba, a'a na faɗi ne dan a karɓo min hakki na, ka zalunce ni. Ya fito? Shi yasa kuke ganin ma'aurata suna iya kai ƙara idan ana zaluntar ta, ko ta fara da wajen iyayenka idan suna nan, ta je ta ce gaskiya ta kawo ƙaran wane ne, wannan ba laifi ba ne. Balle har mutum ya zo ya ƙara wani laifin ya ce tun da kika je kika faɗi masu baba ko su mama, to ai an zalunce ta ne, wa za ta faɗi mawa? Wani lokaci ma ta fara da iyayenka ai yafi akan ta faro da nata, haka ne ko? Tun ta faɗi wannan ba laifi ba ne, an zalunce ta ne, sai ta faɗi inda za ta ke ganin za ta samu mafita. Ko kuma kana da aminai, kana ganin tana jin maganar su, in ta gaya ma wani ciki zai zo ya ma magana, ya gaya ma gaskiya cewa ba daidai ba ne. Bayan Allah nan mu yi haƙuri a kansu, da amana ne aka ba mu, gashi gashi ma magana kuma ka canza, ha za su ya yi daidai. Ba za ka ce me yasa ta faɗi ba, tunda zalunta ta akai, ba ta inda za ta bi sai ta nan. In akwai wata hanyar da ta fi sauƙi na ya kamata ta bi. Thaniyan, al-isti'anatu ala taghayyiril munkar, neman taimako in kana so a canza mummunan aiki. Misali wani yayi ba daidai ba, aka rasa yadda za a yi maganin shi, sai ya kai ga sai da aka faɗi ma wani ko aka faɗi ma wasu akan su su samai su yi magana. Domin akwai mutanen da wani lokaci wani yana ji da matsayi, wani yana ji da isa, wani yana ji da wayewa, wani dama shi ɗan karen girman kai ne, wani ga kowa da irin nashi abin da yake amfani da shi. To wani lokaci sai in an nemi wanda suke fi ƙarfin shi a wannan ɓangaren aka yi masu magana, da sun mai magana sai ka ga ya ji. Amma in ba haka ba, wasu duk maganan da za su yi mai ba zai ji ba.
To sai ya zamana ana so kuma yana abin da ba daidai ba, ana so a yi mai magana, an rasa yadda za a yi, ka samu kai magana. Wa dhalika bi dhikri ma'asi al-'asi, shine ka ambaci saban mai sabo inda man yaqdiru ala rad'ihi ila sawab. Kun gani, a wurin wanda yake iya maido shi daidai. Idan ka da faɗi laifin wani wanda ba amfani, ko ka faɗi ma wancan hira kawai za ku yi, ba amfani faɗi masa, amma wannan an ga in an gaya masa zai iya dakatar da wannan abun, ba laifi a gaya masa. Kamar yara shaban la yusalli fa yukhbiru abahu, kamar mutumin da ya ga makwabci, kuna da makwabta, sai ka ga yaran kullun suna zama kan dakali ba sa zuwa sallah. Wataƙila ka sha ce ba su kai ba, ku ji an kira sallah ba, sai su yi banza da kai. Ba laifi ba ne ka gaya babansu, ka ce gaskiya yaran nan ana kiran sallah kaga kai baka zama baka gida, amma ni ina nan ko da yaushe ana kiran sallah sai in gansu su ba sa zuwa masallaci. Na yi masu magana ba su canza ba, ko za ka yi masu magana saboda su canza, wannan daidai ne yin haka. Kai kuma baban ka zama mai hikima. Amma wani shi kuma sai ya je ya zauna ya ce wane wane kun gane shi? Sai mun gane shi, yana nan mai mota iri kaza, ya ce to ya kawo ƙarar ku ba kwa zuwa sallah. Kaga wannan ya haɗa kusuma. As ka zo za zo zai ta ɗan tsurku, sa'idawa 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 ko cima sa'idawa, yaran nan haka suke. To in ba wani lokaci an nuna ma cewa kafi ƙarfin su ba irin wannan, kaga in maƙwabtaka abin nan ne suka ce masa ni ne sa'idawa, kara riƙe su karu, kaga kenan an baka ƙarfi sosai, to abu zai canza. Amma wani sai ce kai, wani shi da kanshi ma zai zo ya fara tono matsalan, ya je ya gaya masa ya ce kun san yanzu an daina kiyon dabbobi, tumaki da awaki, yanzu an daina kiyon dabbobi, mutane ake kiyo. Makwabcin nan nawa ya sa maku ido, ya ce ba kwa zuwa sallah, na haka ku dage ku riƙa yin sallan nan, saboda mutane yanzu su ake mutane suke, kaga ya haɗa faɗa. Amma da ya yi hikimansa, cewa ne na lura da in bana nan ba kwa zuwa sallah fa, ba kwa kuna sallah yanzu bana nan, ba ruwan shi da waye gaya masu, ya gaya masu. Ko kuma yanzu misali nan za ku gan shi gashi can gaba, taw aw wajadahu yu'akisul fatayati, ko ya gan shi yanzu ka duba fa yadda matasa, wani fa zai zo an san bai aure ba, amma ya ɗauko yarinya ya aje a ɗakin shi, kullum ana ganin ta nan take kwana. Yanzu matashi ya kwana shi da budurwa a ɗaki, ka ce ba komi, ba komi ba. Matashi da namiji fa ba ma maganan 'yan mata da samari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce la yakhlu wanna ahadukum bimra'a, kada ɗayan ku ya kuskure ya kaɗaita daga shi sai wata mace, inda ba muharrami, ba kowa daga shi sai ita. In kau aka yi haka shaidan ne na uku, ya dinga ziga ta, ya dinga ziga shi, ya dinga ziga ta, sai bayan abin da ya faru ya faru, a dawo a riƙa kuka ya aka yi ma ya faru. Shaidan fa shaidan ne. To saboda haka, to balle saurayi ya ɗauko nan yanzu wata ran bara da aka yi hira da wata yarinya, ku duba fa ɗakin samari ta je ta tare ta samarin su wajen kai sun fi ma, domin da aka zo aka yi mata magana aka ce to ke kin ce masu zuwa wurin ki su takwas ne, ta ce eh, sai ta ce aka ce to amma shi saurayin ya ce sun fi takwas, ta ce maganan shi ita ce gaskiya. Wai shi idan ɗakin shi fa take, sai ya kira ta ɗakin shi ya mata waya, ita kuma sai ta gaya babansu, mamansu ba ta da lafiya, ta ɗan samu taɓin hankali. To baban shi sai ta ce wai ta tafi gidan ƙanwar shi, idan ta tafi can ashe ɗakin saurayi take zuwa ta je ta zamanta. Shi kuma saurayin yayi abin da zai da ita, in ya gama shikenan sai sauran samari su zo su yi layi, su kuma 500 500 yana ansa, in wannan ya shiga ya ba da shi 500, in wannan ya shiga ya ba shi 500, in wannan ya shiga ya ba shi 500, ya fito ya anshi 500 shi. Aka ce har sun kai su nawa? Ta ce sun kai su takwas. Yanzu duk kin san sunan sa? Ce ita ba ta iya gane, ita kawai ba ruwanta, ita inda ya anshi kawai ya turo shi kenan. A'a, to ke aka kika san 500 suke bashi? Ta ce wata ran wani ne ya zo sun yi suka yi faɗa, ta ƙiyarda, sai kawai sai ya fita, ta ji jana cewa ban 500 ɗina yau, ta ƙiyarda, ban 500 ɗina, ya ƙwace 500. Ka ji ta ita yadda ka san bola, 500 biyar, sai ka ce masan kasuwa, 500 biyar. To saboda haka kaga aka zo daga ƙarshe aka zo aka ce to yanzu gashi na yanzu ta zo ta samu ɗa, kuma ɗan nan shi yanzu an zo an gwada yana da HIV. Ya aka yi abun nan ba ka zo aka ce to ita ma yanzu an ce tana da irin ɗan ya mutu, sai aka ce ita ma tana da abin da ya kashe ɗan, amma ita ba gaya mata ko menene abin da ya kashe ɗan ba, sai in gidan rediyo ta gaya mawa. Gashi nan yanzu to yanzu waɗannan samari ina suke? Su kuma sun yaɗu suna ta yaɗa ma mutane. Malam da Allah ya haramta irin waɗannan abubuwa, to kaga Ta dalilin wannan waɗannan shi kawai kira yake yi, ya kira ya zo ya ce ga abun nan. To mutanen da suke ganin yarinyar nan ta tare a ɗakin shi, inda akwai amru bil ma'ruf da ba su hana ba, tunda nan take zaune a ɗakin aka yi magana, to ya take yi ta yi wanka ko ta yi wani abu, duk wannan jagwalgwalan wake maganan wanka mutum takwas, ba wani maganan wanke abun nan ba. To bayi fa in zaki shiga, ta ce fo aka sawo mata a bayi, a cikin ɗaki take. Radda kuma suka ga dare yayi sai su lallaba ta shiga cikin gida in maman shi ta yi bacci shi mijin. To abinci fa, ta ce wata ran ya ɗauko nashi a cikin gida ya kawo, wata ran kuma ya sai mata in an samu ɗan kuɗi ya ɗan saya mata. To kuɗin yana baki wani abu? Ta ce bai taɓa bata ko kwabo ba, duk abin da ya ansa nashi ne. To ga wannan ita uwa ce, ita take yawo ma da ɗiyan, ita ɗiyan, ita uwa ga abin da take tana yawon ta har yarinya ta gane ita ma abin da take, ita ma yarinya ta kama yi da ta fara tun daga ƙaramar sallah har babbar sallah, daga rabanta da gida kenan. Kullum ta je can, wancan ya bata 200, wannan ya bata 300. In kin anshi kuɗin me kike saye? Ta ce awara, wai awara take saye. Ka duba irin wannan masifa, muntahal musiba. To irin wannan rashin amru bil ma'ruf yake kawo shi. In al'umma suna gani ana abubuwa ba su magana, to za a zo kuma duk wannan masifan da muke ciki, abin da ya ƙara sa ta, in ma akwai wasu hanyoyi, to ɗaya daga ciki akwai rashin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kowa na ganin ba daidai ba sai ta ce a sai hukuma ta zo. Hukuma ita ce za ta iya ganin komi? Bayan mun lillinka ta, masu tsaron na hukuma mun lillinka su, to su nawa ne za su rabu da za su zo su yi ta gadin mu ko ina? Dole ne mu yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Abin da ya gagare mu ne za mu je mu kai ƙara kuma mu gaya ma hukuma. Kuma ita hukuman ma, wasu hukuman ba aikin hukuman suke ba, tunda za ku ga ba daidai ba ku je ku kai ƙara, kafin ka dawo gida an gaya masu ma wanda ya kawo ƙaran, kafin su su ɗau mataki, su sun ɗau mataki kanka. Akwai fa nan masallacin Juma'a aka yi mana magana, akwai wanda fa da a buhu yake rataye bindiga yana yawo a nan garin, ko kallon shi kawai kai ya ce in ka ƙara kallo na zan yi maganin ka. Yayan shi ya je ya kai ƙara hukuma, kafin yayan ya zo gida ya bugo waya ce yaya kai ma ne kaje, kai ne kaje maka kai ƙara ta kace ina da maka, ya ce wallahi idan na dawo sai dai mama ta haifi wani ba kai ba. To nan bakin nan bodan na aka samu wani da wanda kawai zama yake ya ce ma yara, yara sai su je wurin shi kawai su je su ce za su kawo mai waya iri kaza in an jima an shi kuɗi tun ma ba kawo wayar ba. Kanka ne ofisa ko? An san shi ba, ba a san shi ba, amma ba a yi mai komai ba sai da ya taɓo mai zafi. Aka zo masallacin su Tambelle ya yi wub da wayan gwanki, ya yi wub da wayan wani gwanki kawai. Daga nan ne aka zo aka ɗauka aka tafi da shi har Abuja. Amma da an san shi kafin nan yake fa zaune yana yi, kuma ba yadda za a yi da shi. Ne? Ka ji ma har da sarauta aka ba shi. Ka to kun ji ko? To an fa sani, an san shi har da sarauta. Akwai wanda da karnuka yake zuwa sai tara 'yan mata a ɗakin shi. In an zo in an jima kawai ce zaɓi. Awa nawa za ka yi kaza, za ka yi ban kuɗin. Sai an shi kuɗi ya sa aljihu ya cike kuma shiga a yi ta aiki sai kin fito. An shi kuɗi. In wadda ba su samu ba ya ce ku fita ku nemo, in kun dawo to ku kawo kuɗi. In ba su samo kuɗi ba suka dawo ya ce a shiga ɗaki shi yana zuwa, tunda sun je ba su samo ba shi ba komi yana zuwa. In ta ƙi ya sa wani ya ɗauki kulki ya make ta, ta faɗi, sai ta farfaɗo ya ce to yanzu zaɓi, ko dai ki shiga ɗaki ga wanda na baki nan, ko kuma in kina so a ƙara kulki, dole ta tafi ta shiga. Aka ja ka gaya ma wai wani wai shi wai wa daidai oho. Aka gaya mai ya ce da ai ni ma wallah tsoron shi nake, mutumin da ya ce ka a kalli karen shi ma, an kalli karen shi ma sai ya jima mutum, ya in shi aka kalla. To yanzu da mutanen unguwa gaba ɗaya suka taru suka ce ba su son shi a unguwan nan, aka zo yaƙi aka haɗa da hukuma, hukuma ta zo, hukuman sai da ta zo har wurin ana neman a nunnuna irin waɗannan yaran. Mutanen sun nuna? Ofisa kai nake tambaya dan ka san yadda aka yi. Da ma ɗayan ofisan na nan ma abin nan. Aka zo da gashi nan har da bari mu fito fili, gwamna ya zo wurin. Ya ce a nuna mai yaran nan da suka gagari mutane a nan, domin wani sun zo sun hana mutane sallah da Ramadan, sun zo sun hana, gwamna ya zo. Wani an zo cikin masallaci ana sallah, wani ya tashi yana magana, wani ya zo zai ce in ka ƙara magana zan zo da yara na in sa a kamo ka, a fito da kai mu laƙana ma darasi.
Kuma fa mutane na ji, wai a kamo liman. Shi fa yana daga wajen masallaci, ce in ka ƙara magana zan kira yara na su kamo ka a masallaci mu jima. Mamuna zaune, wannan mamun tsinannu, daga nan na daina masu sallah. Wallahi aka yi ma haka gaban mamu ba su ce komai ba, na daina masu sallah. Me amfanin su to? Me zai sa in ƙara masu sallah? To me matsayin ka na liman? Me amfanin ka nan? Yaro dan iska bai shiga masallacin ba, kai magana ka ce yanzu haka za mu ba abun nan, ya ce in ka ƙara magana zai sa a kamo ka ai ma duka. Mamun nan na ji ba wanda ya mai magana. Me amfanin zaman ka liman? Kai ma mamu ne kawai, ka bi mamu. In an samu wani liman ɗin ku ta bi sallah. Ba waɗannan mamun ina amfanin su? Ba mu gane addinin nan malam. Ka duba fa muna magana cikin kasuwan Madina, wani ya zo, mace musulma ta zo za ta sayi wani abu, wani Bayahude ya koma ta bayanta ya kulle mata zane, zai kulle mata hijabi za mu ce tunda su ba, ya kulle mata riga. Malam ta tashi kawai sai ya buɗe mata tsiraici, suka fara dariya. Wani musulmi na daga wani wuri ya hango abin da aka yi, an ci mutuncin musulma. Nan ba ma maganan ai masu wa'azi ba ne, kawai sai ya goyo takobinsa a baya, ya tashi ya taho da takobi a baya, ba a sani ba. A cima musulma mutunci muna gani. Malam yana zuwa ya falle mai kai. Shi ma ƴan uwanshi suka taso suka falle mai kai, musulmi suka gani a kashe musu saboda suka taso kafin ka ce kwabo malam rikici ya balle. An babballa waɗanda aka babballa, an kashe musulmi kaɗan, an kashe yahudu da yawa. Annabi aka ja gaya masa, ya ce haka za su yi. Annabi ya shiga cikin gida ya sanyo kayan yaƙi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yau tun da haka za a yi, ba ni son wani ba yahudu ya kwana cikin Madina kwata-kwata, a fitar da su daga cikin nan wurin. Malam matal kamal wa matar rijal. To auna kuma ka kalli yadda aka yi lokacin Khalid bin Walid, aka ci mutuncin wata musulma. Kai ka ce yanzu kaman ka ce a ci mutuncin musulma, mu ɗauka misali ka ce daga Lagos har Maiduguri misali, aka taɓa musulman nan, musulman nan ta ce wa Islam, ta yi kukan musulunci. Magana ta zo gaban Khalid bin Walid, ya ce an wulaƙanta musulma saboda tana musulma. Ya ce ya aika da takarda, ya ce muna so wannan musulman da aka wulaƙanta a ɗauko ta a kan dawakai da na rakiya da 'yan rakiya har a kawo ta gaban misalin alun. In ko ba haka ba zan haɗa runduna, farkonta na nan ƙarshenta na garin, saboda musulman guda ɗaya. Daga nan an ƙara? Ba ƙara ba. Amru bil ma'rufi babba akwai babba akwai ƙarami. In an bashi aka bar babban aka bar ƙarami, to a jira masifa. To amru bil ma'ruf ne muka bari. Yawanci yaran nan za su taso gaban mu, muna ganin sun fara yin ba daidai ba, sai mu ƙyale su, sai dai mu riƙa cewa dan itace fa in tun yana ɗanye ake lankwasa shi, kuma muna kallo ya zama ɗanyen har ya busasshe har ya zama kwamre. Na?
Wasu iyayensu ne suke sa su.
To kaji ma? To kaji.
Saboda akwai wani a masallaci a nan, wani mai wa'azi ne ya shiga masallacin yana wa'azi. Da safe yake fitowa daga ainihin inda yake fitowa saboda irin karnuka da wani yake ko ya sande shi. Bayan ya gaya masu cewa ku kuna aika ‘ya'yanku suna yin bola, suna sace kayan mutane. Wanda daga cikin tsofaffin masallacin ya fito ya ga sandar da yake riƙewa, wace in ba dan fashi da makami ba yake yawo da makami?
To.
Wa yake yawo da sanda? Wai mai wa'azin shine dan fashi da makami.
To.
Tunda yana gaya wa ‘ya'yansu cewa suna satan kayan bola A masallaci.
To. To kaji ko? To daga nan ba sai iyayen kaga suna abin nan ba, iyayen su zo su sa su, ko a ce in an zo an kama su, da an zo an kama su kafin ka ce kwabo, zo su ce ai ba ƙarya ne. Nan wa yara suka riƙa ɗauke takalmi irin ranar Laraban nan, kun sani da yake sun sa akwai ba sa zuwa sai ran Laraba, saboda akwai matasa masu zunzurutu, yan kasuwa, yan gayu, masu takalma masu kyau. Yaran nan su zo kawai wop, sai ka gaba takalma. In an fita wani da wallahi wani gaba da gaba ya ce man shi bai zuwa ranar Laraba, ya daina zuwa ran Laraba. Na ce mai saboda me? Ya ce saboda ranar Laraba sata, sata, sata ake mai ranar sata ranar Laraba. Shi yasa kawai bai zuwa ran Laraba, saboda ran Laraba sata. Yara ne sai su zo su ɗauke takalmi mai kyau su je a ba su ₦20. Komin kyan takalmi bai wuce ₦20. A ɗau takalmin 20,000 ko 30,000, sai yaro ya je ya ba da ba shi ₦20. Radda yaro ya je kuskure ya ɗauka, ba sai ya ɗau babba da ƙarami ba, Sai suka maido shi, suka ce nan yayi kuskure, ya dawo, kowane ya nemo dan uwansa ya haɗa nan. Sai aka tafki yaro ya shigo da rais ya tafkai, ana zo aka rufe shi a can wurin. Me kake yi? Ya bada bana nan. Aka zo aka gaya mana, ce a dan tambaye ka dan muji. Da aka tsutsula mai bulala, ya fara bayani. Malam ya ce takalma suke zuwa su ɗauka, aiko su ake yi, yana ɗauka. Takalma nawa ka ɗauka? Ce bai sai iyaka ba, shi bai sai iyaka ba. Nawa ake biyan ku? ₦20. Muka ce to haɗa su da 'yan sanda bi su. Da aka je gidan maman su ce inna lillahi, wallahi yaro na ko markaz bai sani ba, ga washi yaron da a hannu kuma nan fa yazo aka tafkai haka kul ta ce ita kwata kwata yaron ta bai san ma hanyar markaz ba. Ina ne markaz? Yaron ta ko hanyar markaz bai sani ba. To da an ci gaba daga nan sun je wani masu sharri ce to mu tare su, haɗa su zuwa kawai shi ke don mu da abin nan. To goyon bayan maɓannaci ɓanna ne. To amru bil ma'ruf shi ko dole ne in an zo an daina. To ma me yasa aka ce an kuntum khaira ummatin, an menene khaira ummatin ukhrijat lin nasi? Sai aka ce mi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To saboda haka dai shine nan. Saboda haka dole ne amru bil ma'ruf. Saboda haka in an gaya ma mutum ba zuwa zai faɗi ya ce wai wane ya ce mai kaza ba, ka gyara abin da ake so ka gyara. Aw wajadahu yu'akisul fatayati, yana hudda da 'yan mata, fa yadhkuru hadhihi almasawi li abihi, sai ya faɗi waɗannan abubuwan marasa kyau ga iyayensa, sharitata an yakuna hadafuhu radduhu ila sawabi lat tashhir bihi wa fadihatihi. Amma fa sharadi ya zamana kai kuma da ka faɗi ma wanda ka faɗi mawa, to kana so ne ka maida shi zuwa ga gaskiya, ba so kake ka tona mai asiri ka kunyata shi ba, ba shine manufan ba. Wa in tamakkana min nasihatihi fi sirri fa huwa afdal. In ko zai yiwu shi kanshi a tarbai a mai nasiha ya bari yafi. Aw man yara ay muwazzafan ay tartashi ko yartashi, ko wanda ya ga wani ma'aikaci yana cin hanci, yana karɓan cin hanci, ya gaya ma ogan wurin cewa mutane fa yanzu ba su yadda a ganka sai an ba su wani abu, saboda haka gashi nan ka sani. Fa akhbarahu mudirahu ay liyaruddahu an akhdhi rishwa, sai ya gaya ma, fa akhbara mudirahu, sai ya ba shugaban wurin labari dan ya hana su an sa hancin nan, ba sai an yi tifin din su ba sannan su yadda gan shi. Wa hakaza, wannan yin wannan ne to suna da yawa. Thalithan al-istifta, neman fatawa. Idan ka faɗi laifin mutum ta hanyar ka ce wane ya yi man kaza, yi menene matsayina da ni da shi, ko kuma ka ɓoye, kamar ya kulu lil mufti zalamani abi aw akhi aw ammi, kaman wanda zai ce ba mai fatawa babana ne ya kware ni, ya anshi man wani abu wanda hakkina ne, ko dan uwana ko dan uwan babana. Fama huwa tariqu shar'i fi akhdhi haqqi minhu, menene hanyar da shari'a ta tanada akan in karɓi hakkina daga wurinsa? To ke ai kaga wannan ba laifi. Aw inna arhami yusi'una ai mu'amalati fi kaza wa kaza, ko yace yan uwana suna yi man mu'amala mara kyau a wuri kaza wa kaza. Fama mawqifi minhum wa kaifa asiluhu, menene matsayina da su kuma ya zan ci gaba da sadan masu da zumunci ta ina dan kada zumunci ya lalace. In mutum yayi wannan tambaya da wannan uslubi ba komi. Walakin al-afdala an yadhkura su'ala biduni dhikri asma, amma abin da yafi shine mutum ya riƙa tambaya ba sai ya ambaci suna ba, ya ce mutum ne aka cuce shi ko mutum ne wani ya cuce shi ko ya zalunce shi ya ɗaukan masa hakkinsa, menene matsayin wannan? In mata ne su ce kamar mace ce aka yi mata kaza, mace ce tana ɗakin mijinta sai kaza kaza ya faru tsakaninsu, nan ko ita ce mai tambayan, amma kaga bata ambaci mijin ba, wanda suka santa ba su gane mijin ba, wanda ta suka san mijin ba su san ita bace kuma, kaga da sauƙi. Fa yaqulu ay fa yaqulu mathalan mal hukmu fi rajulin lahu khal fa'ala ma'ahu kaza wa kaza. Kamar misali mutum ya ce mutum ne yana da ɗan uwan mama sai ya yi masa kaza ya yi masa kaza, menene hukuncin wannan? Kaga wannan abin. Amma ko da yake in wannan shi ya fi, fa in samma ai kana zalika ja'izan, in ma ya ambaci sunansa ba komi. Kama thabata fil Bukhari, kamar yadda ya zo cikin Bukhari juz'i na kaza gashi nan, kuma da Muslim shi ma juz'i na Nawawi nashi, an Aisha radiyallahu anha qalat qalat Hindu imra'atu Abi Sufyan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hindu ta yi magana ta gaya ma Abu Sufyan, ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita mata Abu Sufyan ce.
Ta kawo ƙaran Abu Sufyan kuma ta faɗi sunansa, ta ce inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Ta ce ya Rasulallah, ta ce Abu Sufyan mutum ne mai ƙwamro, baya ba mu abin da zai ishe mu a gida. Walaysa yutini ma yakfini wa waladi, baya bani abin da zai ishe ni da ni da 'ya'yana, illa ma akhastu minhu wa huwa la ya'lam, sai dai abin da na ɗauka bai sani ba in ƙara a cikin dukiyarsa. Faqala sallallahu alaihi wa sallam khudhi ma yakfiki wa waladaki, ay wa waladuki ko bil ma'rufi, ki ɗauki abin da zai ishe ki da ke da ɗanki, amma fa ki yi wanda yake a sananne a shari'a, ki ɗebi abin da ba ɓanna ba ki aikata, ki yi amfani da shi. Wannan shi yasa za ku ga a shari'a ke cewa abubuwa tawafi wanda ba su da wani girma a cikin gida, ba dole mata sai ta tambayi mutum ba, in ta yi wannan ba matsala. Kamar misali ta dafa abinci ta ga wani mabukaci ta bashi, ko wasu suka yi bara ta ɗebi ɗan abu kaɗan ta basu na shinkafa ko na wani abun amfanin gida ta ɗan samma makwabciya, ko tana da buƙata ta ɗebi mata, wannan ba dole sai ta kira ka ta gaya ma ba. Ko wani abu irin Lipton ko wani abu ya ƙare, kawai ta aiko 'yan yara za a makaranta an manta ba so wata ce da Allah wancan in kina da ɗan Lipton nan ɗan sammana mun shafa a ɗauka ba su guda biyu ko uku, wannan ba sai ta gaya ma, ko a shana ko wani abu irin waɗannan dai na ƙananan abubuwa, wannan ba matsala. Amma ta shiga adashen shinkafa ko magi, wuta balbal, ta je ta riƙa ɗiban local local tana adashe, local local tana adashe, an gama ita a riƙa ita ma wata ran ta kwashi buhu. Kawai wuta yana ta gani buhu kullum yana haka yana haka ya kai ƙasa ɗan lokaci kaɗan, wannan wuta balbal haram ne wannan. Amma ƙananan abubuwa na sadakoki ko na wani abu, to ta ma samu lada kuma ta sa mijin ma ya samu lada. Ya fito? Walam yanhaha anil ghiba, kaga da ta ambaci Abu Sufyan nan shine mahallu shahid, annabi bai ce me yasa kika ambaci sunan mijinki ba fi hadhihi alhala. Wan nabiy sallallahu alaihi wasallam la yuqirru batilan, kuma annabi ba zai iya tabbatar da abin da yake zama abu ba daidai ba ne kuma ya tabbatar da shi, inda akwai matsala da ya faɗi. Ya fito? Rabi'an, tahdhirul muslimina min ash-sharri wa nasihatihim, yi ma musulmi gargaɗi game da sharri da yi masu nasiha. Wannan ba laifi ba ne a faɗin wannan. Idan aka ce akwai wani matsala a wuri kaza, saboda haka musulmi kar su faɗa, akwai matsala wuri kaza, musulmi kar su faɗa, aka ambaci masu matsalan dan mutane su kauce masu, babu komi. Wa zalika min wujuhin, wannan yana ɗaukan fuskoki da ɗan yawa kaman guda uku haka. Minha jurhul majruhina min ar-riwati wa shuhudi, daga cikin wanda ba laifi ba ne illanta ka je ka faɗi kamar masu riwaya wanda yake mai rauni ne ko an san shi makaryaci ne ko wani abu ya ba da labari ko ya zo da hadisi, wannan babu laifi a ce wannan ba daidai ba ne, hadisin da ya kawo kuma ba daidai ba ne, don kada mutane su hau halaka. Ko an gane hadisin nan da'ifi ne ko maudu'i ne ma, saboda akwai wane a ciki, akwai rawi wane, akwai wanda ya ruwaito shi, to a gaya wa mutane wannan ya fito fili, wannan ba laifi ba ne. Wa zalika ja'izun bi ijma'il muslimina, wannan ya halatta da ijma'in malamai duka, bal wajibun, kai dole ne ma lil haja in akwai buƙata, saboda kada mutane su hau kan halaka ko halatta tafai ke akwai wannan. Wa minha al-mushawaratu fi musaharati insanin, daga ciki akwai shawara idan ana so a yi surukuta da mutum, ko kai ne zaka bashi ɗiya ko shi zai baka sai ka tambaya, ko ita ce za ta aura ko kai za ka aura, kai kuma ka san wanda zai aure ta ko ita ta san wanda za ka san shi, sai ta tambaye ka ta ce wane ne ya zo mata da magana aure, da Allah tana so, me aka sani game da shi, kada sai ta shiga kuma bata sani ba. Wannan duk abin da ka sani wanda zai sa inda za ta san shi ba za ta yi auren nan ba, wajibi ne ka gaya mata. Ba za ka ce to ai matsalar, ko ka ce a rufe asiri, ai a rufe asiri a taimake ta ko a taimake shi. Da yawa muna samun irin wannan matsalar wani lokaci, in mace ce muka ga ta daɗe ba ta yi aure ba, shikenan sai duk wanda ta wawuro ko bai, sai a ce a taimake ta kawai a samu ta yi aure, ko ita in an wawuro ta bata da kirki shi yasa ta yi kwantai, sai a ce a kai ta daɗe ba aure, gaskiya a taimake ta, ka a rufe asiri kawai a barta ta yi aure, in ba haka ba to yaushe za ta yi aure, ta zo can kwanaki an ce kaza, ta zo can kaza. Abin da aka sani a bayyana mata ko shi a bayyana masa, wannan yayi daidai. Sai dai fa yau sai ka yi taka tsantsan. In juninka yau mutum ya zo ya tambaye ka game da aure, nan da nan baka san halin shi ba, shi ka kwashe komai ka gaya masa, to sai ya je wurin ta ya ce Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Sai ya gama muqaddima ya ce kin san musulunci ya ce in za a aure a yi bincike kafin a yi. Ya ce alhamdulillah, kuma na yi bincike daga amintacce wanda ba na shakka abin da ya gaya min. Na san dai kin san wane nan kusa da gidanku akwai malam wane. Ka ce eh, ko na ko gane shi, wanda kullum za a gan shi ƙofar gida yana alwala. Ya ce eh gaskiya, to shi na tambaya kuma ya yi man bayanin komi kuma na gamsu. Ko nan ya tsaya ya ce don haka ina ganin wannan abu dai alhamdulillahi, kawai Allah dai ya ba kowa na shi. Ko bai gaya mata komi ba, ya kace? Ko da kawai wata yanzu ta ma akwai waya, ta nemi namban ka. Da can ba waya ba ne, rubutu za ta yi, ta rubuta takarda. Yanzu an aike ta, ta rubuta takarda ta ba yaro ya kai cikin gida, sai kaga takarda zuwa ga mantau, Allah ya tsine ma, dan iska, dan tsurku, matsiyaci. Yadda kai ma kai ma diyar wani, Allah ya sa kai ma ai mataka. Ai kai ma kana da 'ya'ya, ka bata ni kun ka faɗi, kai ma ta tsitsine ma. To yanzu ko waya ma ke akwai, kai ta sa ta private ta kira ka ta zazzage ka, matsiyaci, mugu, azzalumi, dan sa'idawa, dan tsurku, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ya zazzage ka. To shi ya gaya mata, to ka gaya ma gabo. Amma da zuwa ya kawai ya ce alhamdulillah gaskiya abin to ma tun da ka binciken ka ma tafiya za ka yi, mai matsala? Kai tafiya ka mana kawai ma, sai ka dawo ka yi wani turanci, me za a yi, sasanta za a yi da ka gano ko menene? In ka zo ka ƙara wata magana, so kake a sasanta kenan. Amma tun da ka gano abin da ka gano, kai tafiya ka mana kawai. Amma sai ya dawo ya ce shi ya samu makwabcin su wane ya gaya mai kaza, ya gaya masa wata, har sai ta gaya ma iyayenta. Iyayenta su ce a wane duk yadda muke da shi, to me tsakaninku da shi, kaza kaza. Ita ma in bata iya ba ta ce to tun da kauye man wannan ni ma sai ne mai sharri. Sai ta koma ta ce so na yayi na ce ba na son shi, shi yasa ya je bata ni, ya bata ni gaban wasu matsiyaci. In ma ta tsaya nan ma, in ba haka nan ma sai ta ma babban ta ce ai neman ta kai ma da fasikanci ta ƙi, shi yasa ta zo ka je ka bata ta yanzu wurin mutane. Kuma dama ta san ƙarya take. Dama su mata sun ce wai kyan faɗa, riba faɗa wai ƙage. Su mata in dai za a faɗa da su ba su yi ƙage ba, to amirul ummul mumini na ce ita wadda ta yi wannan, wai kyan riba wurin su ƙage. To da aka kaga daga nan sai ta yi ƙarya. To kuskure aka yi, ba haka ake yi ba. In ka je ka tamba, shi yasa yanzu dan mutum ya zo yana tambayan ka, ba kwa za ka gaya ma maganan wai aure, a'a wane wane wane, ka ce Allah barakallahu, Allah ya sa alheri. Wani ma sai ya gama fa, an gama, an gama komi, sannan wai yake so ka zo ka ce wani abu. A nan fa muke ta karatu da mutum kullun ya zo nan wurin, wai malam sai da mutumin nan aka gama magana auren ɗiye shi har an bugo kati, wai kawai sai tarban nan waje ya ce dama wurin ka na zo. Na ce to gani so nike ka ba da shawara. Na ce to Allah sa zan iya. Ya ce diyar ka ce, ka ji wai diyata da ƙarya, a gida na ganta diya, ka gama har an buga kati, wai diyar ka ce za ta yi aure. Na ce to Allah sa albarka. Ya ce to shi ne aka zo neman shawararka, saboda lokacin da ta je ƙasa kaza yanzu suka haɗu da wani bature, yanzu da ya zo muka ce ai ba zai yi batun da shi ba musulmi ba ne. To shi ne ya koma ya dawo, amma ya tabbatar mana cewa yanzu ya musulunta. Na ce to da kyau. To shi ne yanzu aka gama, yanzu an gama magana aure, aure sun tambello ga ka. Na ce mai to ai yanzu shawarar bi kake so bayan ga kati nan daga ka ɓoye a ƙarƙashin littafi. Ya ce a dama fa ni na san ka, ashe ka gan shi. Da ce yanzu ni abin da zan yi adda kawai zan yi Allah sa albarka, amma maganan ka ce wai yin shawara malam, yanzu an yi kulla, an sa rana, an biya sadaki, har yau sauran aure sati ɗaya, har an buga kati, kati ka kawo min, to wace shawara zan ba da banda in ce Allah sa albarka kawai? Na ce Allah sa albarka. To yanzu wannan me zaka ce? Wani ma haka ya zo ya ce diyar shi ita diyata yake ce, wai sai an zo kawo ma kati sai mutum ya ce diyar ka za ta yi aure, bayan baka taba jin maganan ba, ba a ba wannan diya. Na ce an yi bincike, ce an yi bincike, an yi bincike, ce an yi bincike. Na ce to Allah sa albarka. Mala ashe an gwannan rikiɗaye da aka zo aka yi aure wata ɗaya komi lafiya lau. Malam bayan nan sai koma asalin shi, in ya tafi bai dawowa gida sai ƙarfe 3 na dare. Kuma idan ya zo ya kwanta, malam ya ce ba a tada shi. Ranar ta tada shi ya sallah, ce ni ba a tada ni in na kwanta bacci sai na tashi dan kaina. Ranar ta ƙara tada shi, ce radda kika ƙara tada ni duk abin da ne muke kika ja ba a tada ni. To ranar har da cin hanci ta ba da, amma malam ina da ta zo ta tattaba shi inda aka ce a taɓan, inda suka koya masu su taɓa kada ya firgitan, ta taɓo ta tada sweetheart, Tashi kai sallah. Da ya tashi ya faura mata mari sai da ta faɗi. Ya ce ba na gaya maki ba a tada ni ba in na yi bacci. To daga nan rikici ya zo. To ka gani, saboda haka in aka tambaye ka game da aure, mushawaran za a yi aure, kalli wa ya tambaye ka tukun kafin ka bashi ansa. In ka gane gabo ne, ka ce kai ni ban san, ni yau ni kaina ma, ni ta kaina nike, ni ban san kowa ba. Kawai ka je ka ci gaba da bincike wani wuri, Allah ya sa Allah abin nan. Ko ka ce to a yanzu matsalan su matan an ce menene kuke cewa tukunya ce ko kwankwasa ba gane mai kwari. To ɗauko in ka zo ka ga hudadda ce daga nan kayar. To su ba mazan fa, su ba mata ka suke cewa zai namiji ba a gane shi, su kwankwasa shi bango ne ba ko ina ba huda ce, saboda haka ba a ganewa. Amma in wanda ka gamsu da su ne, ba laifi ka gaya masu, ka ce gaskiyan magana sarakuta wurin nan bai yi ba, ga asali ga kaza ga kaza. Umar dan Khattab sai da ya gaya mana cikin littafin Tarbiyatul Aulad, ya ce ka kiyaye duman bola, duman kan bola ka kiyaye shi. Za ka zo ka ga ɗiya mai kyau, ɗiya mai kaza, amma iyayenta malam bola ce. Ka ɗauko, ka zo ka ɗauko abun nan ɗinka. Wani wurin aka ce ku kiyaye wajen aure, ya ce al'irku da sasa, ya ce jijiya mai bibiya ce. In ka tashi aure ka tsaya ka kallo ina za ka ɗauko aure, don jijiya bibiya gare ta. Kana iya ɗauko wani abu bai bullo ba da can, bai bullo ba sai gidanka ya bullo. Da sasa, al'irku da sasa. To amma duk da haka nan wani lokaci gaya ma mutum wajen wannan irin wannan abin, wani son da yake ma yarinyar nan ya yi yawa, kana gaya mai zai je. Wani ma ya ce ya ma daina ba Allah zaɓi in zai aure balle kai. Ya ce shi ya lura duk sadda ya istikhara sai ya zama sai an kasa shi, shi yanzu duk wanda ya samu bai ƙara istikhara, haka zai alkafira kawai ya faɗa. To wannan yanzu ya baka shawara ba gaya mata zai ba. Ya je gaya mata, ya ce shi ya sha abin da zauna kai yanzu kai ka ce ya rubu da ita kuma. Sai gaya mata, daga nan ta dinga zagin ka ko ta WhatsApp ko ta ina, duk ta inda ta san za ta samu nan ban ka sai ta samu ta zagin ka kullun da safe ka karya da zagi. Shi kore bai da juriya irin wannan. Kullun ka tashi ka ga zagi da sassafe, da yamma kai hira da ganin zagi, kuma ka rasa ke zagin ka. To dalilin maganan da kai ne. Au musharakatahu, ko kuma za a yi kamfani, za a haɗa kuɗi, ka san wannan bai biyan bashi, in kuɗin mutane suka shiga hannun shi bai biya, ya ce ya ci dubu sai ceto. Kuma yanzu ka ga wani zai ƙara bashi kuɗi, aka shawarce ka, mi kake gani za mu yi hulɗa da wani, ka ce kada ka yi, ba laifi wannan. Au ida'ahu, ko za a bashi ajiya, ka san in ya anshi ajiya kayan nan sun zama nashi, zai ta amfani da su. To kuma za ka yi tafiya wani gari ka ce saboda yara, kaga ɗabi'an matasa yanzu ba kowanne ne zai kiyaye ba. Kana tafiya kana da wata motar da baka so su riƙa hawa, sai baka nan hawa za su yi ta yi. Ka girgida to ina kullum wala wani ya girgida kai, kawai za su ɗauko ta ne ka suna tawa kawai, ba su gudun zuciyarka ne za su hau kaɗan, amma wani ma sai ta zama kamar tashi. Amma wasu ko baka da ɗin su ce gaskiya baba ba zai ji daɗi ba ya ji tawa. Wallahi wallahi wata in suka zo maman su ko da ba ta sun zo suka ce baba baba kullu, ta ce baban ku fa, baban ku ba, su ce dan Allah baba ki babu, ta ce kai gaskiya ba ku je kawai ku wa kai uban ku ba ne, kai uban ku duk naku ne, ku je ku yi ta hawa kawai. Matsiyaci zuwa wata ila ma da nan sai ɗauka kai can gidan. Da ku ku hau kawai, ku hau, ku hau kawai, kayan baban ku ne, ku hau ci ta hawa. Kuma rashin wannan, yanzu a nan garin akwai yaron da na sani dalilin wannan rashin tsare ka'idan nan, baban shi yana da wata mota ta musamman, ya ɗauko makullin nan ya ba mahaifiyarsa, ya ce ko ya za a yi kattaba yaran nan motar nan su hau, don ya motar nan a garin nan mai ina jin su biyu ne ke da irin ta ko shi ɗaya, ka a bari yaron nan in ya hau motar nan zai so ne ta nuna min abun nan ba. Malam da ya tafiya kawai ba zai ta ɗau motar nan ta ba yaron nan ba. Yaron nan ya dinga kuzarta a cikin garin nan, duk inda za a je sai ya, duk wani wuri da ya san irin su za su haɗu wurin sai ya je da motar nan, motar nan da ta wurgar da shi. To daga nan ya zama kayan ƙari. Wannan dalilin abin ba a ji maganan baban ba, ita ma bata ji maganan baba da ya ce kada a yi, ta ɗau motar ta ba ɗanta don kada a yi ma ɗan laifi, gara a yi ma baban laifi. Ya yi ta yawo da motar nan, motar nan ta wurgar da shi. Daga nan ya zama deformed abadan, yana nan an yi duk abin da za a yi masa an kasa. In ya gamu da kai ma ya ga ya san ka kawai sai ce kai zo nan, zo nan, zo nan. Haka ya gani wata ya ce kai zo. Na ce ubanka ma bai sai ce zo ba, an iska ni ne zaka ce ma zo ba, na ki zuwa. Wallahi kai dinga ya ce zo nan, ka zo nan, na ce Na ce na ƙi zuwa, ya ce wawa kawai, ka ji abu, ya ce wawa kawai, ana ta ya ce ubanka na ƙi zuwa. Ya gane ya ga abin ɗinka kawai zai ce maka ne zo, zai zaune ne kawai ce zo, zo nan, kai zo, haka ba zai kai zo nan, zo. Ka gano wuri kenan. Sai ce mi sosai, maganan iskanci zai ma sosai, wallahi zai ma iskanci ne sosai. Kawai zai ganka ne ce kai zo nan, zo nan, ka zo nan, na ce wawa kawai, ka zo, ci ubanka. To amma da na ce uban shi ai ka ƙyale da ni yayi. Wani wani kai sai kai ka bari a gade ko ina ne ya ishe ka kana hadisi yana dagowa ruwa ga bare ya ce wani wani. To amma haka baban ya so, me yasa aka saba ma umarnin baban? Ba dan saboda nan ba ne, ai ba daidai ba ne tunda ya ba da umarni ya ce ayi abun nan ba. Ka gani? Muna fata Allah ya sauƙaƙe. To wannan irin wannan shine zaka gani. To kaga ajiya sai wanda ka san. To wani shi ba ma wai da ka shi zai ta amfani da abun. Ka ba shi ajiya na kaza, ba ca kai ai ta amfani ne. Ai shi yasa ka kawo ajiyan ma, ka adana abun ne wurin sa, sai shi kuma ya ta amfani da shi. To sai ka aka san haka yake, kai kuma zaka ba shi ajiya. Zan ina so in kai ajiya ta wurin wani, sai ce kada ka kai, zai ta amfani da shi. Ko mata za ta kai ajiyar sarƙan wuya, wannan shine babban abin da su suke tanada. Ki kai ajiyar sarƙa wurin wata ta ta amfani da ita baki sani ba, ta je can ta ɗau hoto a ganta, ta je can ta ɗau hoto. Bayan su ko matan nan yanzu ran nan akwai wani nan ɗalibi na nan, ɗana nan yana zuwa nan yana sai da abun nan, cewa yayi fa wata zinariyar ce ma ta je ta saya, da wata ta zo ta sai irin ta, ta dawo da ta, ta ce ta ga wance da irin, in daga yau in ta ƙara sayan zinariya wurin shi ya yadda ya sai da ma wata ƙawarta irin wannan, to sun ɓata. To wannan ce za ta ba da aro a ji a ɗauki hoto ta ganta ta ƙyale wadda ta yi aron. So suke su one in town, ba mai ita sai ita. Shi yasa suke so su sa ranar buki. Su kuma talakawa ba su da kuɗi, su je su samo jabunta su sa, su ma su je wurin su taka da kai. Wata ma har sai ta yanke zane, har zane fa suke yankewa. Na lamin da baka saka ba ko? Zane idan suka je gidan buki, za su gidan buki suka ga matan da ke gidan bukin ko 'yan matan, wai matan haɗaɗɗun mata ne, wai sun zo da manya-manyan zannuwa, su kuma gashi nan an yi rashin sa'a sun zo da ƙanana, sai su sa almakashi su yayyanke ƙasan don ka a gane suna su, sun yanke rubutun. To yayi kama da wahala wahala har da ƙari, sai su yayyanke ƙasan zanen wai saboda abun nan ne. Aw mu'amalatihi, ko za a yi mu'amala da shi ta wani wuri, aw mujawaratihi, ko maƙwabtaka, za a yi maƙwabtaka da shi, to sai ka ce kada a yi, gaskiya bai da daɗin maƙwabtaka. In kun yi maƙwabtaka da shi akwai matsala. Ko za ka sai gida sai ka tambaya. Yanzu abin da muke yi, ko haya ake yi ba su yadda. In yanzu kana neman gida, kwata-kwata ba za su yadda ka haɗu da duk wanda za ka ji wani bayani game da gidan nan za su haɗa ka, ba za su yadda ba. Ko mai gidan ko su wanda ke cikin gidan su, ina sai ka shiga cikin gida ma ce ai ba mu san kai zaka kama gidan nan ba, mu ma muna fama da masifar kaza, kuma ba su gaya ma ba da za ka shiga. To masu abin sun ce ba ruwanku, duk wanda ya take ba ruwanku, kuna shiga harkar mutane ba ruwanku, sai su baka yi ka fada ciki ka tadda masifa kafin shekara ta kare a tatan a gama ta shekara. Wannan mu mun gani a aikace. To malam masu abin nan suka tashi, ni fa gidan akwai gidan da nazo zan durar da nazo, ashe dabara suke malam, sai su je su tarbi ruwa su bar shi cikin abin nan. Duk sanda ka zo da ka ce akwai ruwa, ce ga ruwa, sai a buɗe famfo, sai ka ga ta ka ce eh akwai ruwa, sai su tsaida shi, sai ka ƙara da akwai ruwa, ba an buɗe ka gani ruwa, ashe kwata kwata unguwan ma ba ruwa, ba ma gida ba ruwa. To gida kawai ka shiga ba ruwa. To haka za su yi wasu ce akwai ruwa, ta ce tarbar shi haka aka tare a wani wuri, da ka zo su buɗe ba ka ce akwai ruwa, sai ka shiga sun anshe ba kuɗi, ba ruwa, ka zo ka ce kuɗin ka sai sun samu wanda zai shiga. To wa zai shiga? Duk wanda ya zo ya ji ba ruwa shi zai kama. Yaushe kuɗin ka za su dawo? Sai dai ka haƙura. Kuma na ciki bai gaya ma ba. To mu'amala ana tambayan mutane sai su faɗi. Falau ja'aka rajulun yas'aluka an insanin taqaddama lizzawaj min ibnatihi, ku ji magana, da wani zai zo ma ya zo zai auri diyarsa, sai ya tambaye ka ya ce ma, wa qala ma ra'ayuka fihi, aka ce ma menene ra'ayinka ga wannan zai auri diyanmu?
Jaza laka bal wajaba alaika. Kuji, ya halatta, kai ba ma ya halatta ba, dole ne ka bayyana masa an tadhkura uyubahu in kunta ta'lamuha, ka bayyana aibin wannan da ya zo neman auren in dai ka sani. Ka san shi mai kaza ne, ka san shi mai kaza ne, ka san shi mai kaza ne, ka bayyana ka ce to wane dai muna sallah masallaci da shi, in haka in sallah ce ba matsala. Wane mahaddacin Qur'ani ne, akwai tilawa, in dai wannan ne ba matsala, amma fa ga matsala kaza kaza, in kun ga za ku yi ku yi. Kaga sun sani, ba za a zo daga baya zarge ka ba. Da yawa mutane in su aka tashi ko aure za ka aka ce alaika bi zati dini, ko ke ma ai alaiki bi zati dini aka ce ba abun nan ba, sai mutum sai ya zo ya ce sai ya koma ilimi. Me yasa kai ka ganta ka ce kana so? Ya ce wallahi saboda an ce mahaddace Qur'ani ce, ni na ɗauko, ashe Qur'anin daban ita daban. To dama ce maka kai mai mahaddaciya biddini aka ce ba bil ilmi ba. Akwai wanda yana da ilimi bai aiki da shi, ba dole ba ne dan mutum ya yi ilimi sai ya zama mai addini. Akwai wanda da iliminsa bai kuma bai da addini. Wasu ma ba sun yi ilimin sun kai kololuwa sun ce ba Allah ba, to shikenan sai a ce saboda sun haddace Qur'ani sun iya shikenan. A'a, ya zama ilimin nan mutum ya karanta shi a littafi, sannan ya ɗaukai ya sa shi a zuci, sannan ana ganin shi a gaɓoɓinsa, to wannan mai addini shine. Shi yasa da aka tambayi manzon Allah, ai ummul mu'minina Aisha, menene halin manzon Allah? Manzon Allah ba shi aka sauka ma Qur'ani ba? Wanda ya tambaya kuna nufin yana nufin annabi ya haddace Qur'ani ne ko ya iya karatun Qur'ani? Ɗabi'unsa ake so a sani, menene halin annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ce kana khuluquhu alquran, ta ce ɗabi'arsa duk abin da ke cikin Qur'ani kenan haka yake. Wani wurin aka ce idan ka ga annabi ko ka ga sahabbansa za ka ga kaman Qur'ani ne kake gani yana tafiya akan hanya. Kenan duk abin da ke ciki na ayi shi suke yi, wanda aka ce kada ayi ba sa yi. Kaga Qur'ani ya zama shine ɗabi'arsu. Ba iya karanta shi, lallai karanta shi da haddace shi daraja ce, amma fa sai an ga kuma ana aiki da abin da ya ce, shine babbar daraja. Ba kawai dan mutum ya iya karatu zunzurutu ba. Nan na baku labarin yarinya ta haddace Qur'ani, ta je makaranta za ta yi registration, kirjinta a waje, ga mamanta ko ina waje. Malamin ya kalli hoton da ke cikin takardarta a form ɗinta, ya ganta da hijabi da komi da komi, amma yanzu ga ta nan wurin. Amma ya kalle ta ya ce kai. Ta ce menene malam? Ya ce ni abin da ke damuna shine sai in ga kaman hoton da ke kan fom ɗin nan kuma ba shi ba mai hoton ce nan gaba na tsaye ba. Ta ce saboda me? Ya ce to na ga nan kin shiga irin ta mutunci, ta an ganki nan an ga baiwa Allah musulma, amma yanzu nan gashi kirjinki ma a waje, ga komai na nan ina gani. Ta ce malam kenan, to baka karanta aya ne da aka ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim? Kai baka karanta wannan ayan ba ne a Qur'ani, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim? Kaga yanzu shi yayi laifi, dan haka abin da take so sai ya rufe ido ya haka, ya sa hannu kada ya kalle ta. Yanzu shi yayi laifi da ya kalle ta yanzu. To wannan bata iya karatu ba kenan? Ta iya. So da kaga ita ta kawo aya. Baka karanta aya ba ne wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim? To kaga ai ta iya karatu, amma wannan fa shi daban ita daban. To kaji, to saboda haka sai a bayyana a to iya abin da aka sani, tana da hadda, tana da kaza, amma fa ba ta da kunya. Ka samu ka faɗi, tana da hadda, tana da kaza, amma yana da hadda, yana da kaza, amma yana nan zanne ake sallah ba ma ganin shi a masallaci. Mu ba san masallacin da yake sallah ba. Hadda fa akwai nan har a unguwan nan an yi wata unguwa, unguwan mahad, a ƙarƙashin inuwa suke zuwa su zama su tokala hular su nan wani. Wani wata rana ya ɗau ƙur'anin ma ya tada kai da shi, aka ce ka tada kai da ƙur'ani, ya ce to menene dan ka ɗau ƙur'ani ɗaya ka ɗora akan ɗaya? Ai kan shi ma ƙur'ani ne, kuma ƙur'ani wannan shi ma ƙur'ani ne, dan ya ɗau ɗaya ya ɗora kan ɗaya mai matsala? Matsiyaci. In za a bayi ba sai a kwance nashi ba kan, a ce to tunda za ka bayi ba a shiga da ƙur'ani, tsaya mu datse kan, mu aje ƙur'anin nan waje kada ya shiga bayi. So ga gani, to irin waɗannan ya za ka ga su cikin yin magana sun kai wurin sa hular su ma daban, wai wurin sa hular mahaddata. To ai mahaddaci shi ya kamata ya fi kowa kankan da kai. Ku karanta wancan littafin da Sheikh Dr. Mustapha Murad ya rubuta wanda yake ce ma kaifa tahfazul Qur'ani, ka ji yadda mahaddata suke wanda suka iya Qur'anin a ladubban su, ko kuma ka karanta At-Tibyan na Imam Nawawi na adabu hamalatul Qur'an, ka ga yadda su mahaddatan, shin mutum yayi haddan girman kai yake yi ko zama yake yi yafi kowa kankan da kai. To in ka ga wannan Dan an iya wannan karatun. Shi yasa Allah ya ji kan limamin Tudun Wada yake cewa, ya ce kai kullum sai ku ta kawo mana ƙara cewa ka auri mahaddaciya ko ke kin auri mahaddaci, kin iya, ya iya karatu, mahaddaci ne, yayi kaza. Wai dama ce maku akai alaika bi zatil ilmi ko alaika bi zatid din? Yayi faɗa alaika bi zatid din, aka ce to sai kun ga addinin bayan karatun. Ko ka je ka ɗauko saboda wannan zaka sha mamaki. To shi ne nan insanun bakhil kaman aw in kunta ina ne jaza laka bal wajaba alayka an tadhkura uyubahu in kunta ta'lamuha fataqulu mathalan hadha insanun bakhilun jiddan. Ka samu ka ce mutumin nan marowaci ne. Aw taqulu hadha insanun mutahawinun fi salati, ka ce wannan mutum yana wasa da sallah, aw mukhadi'un, ko mayaudari ne, kakka ɗauka ai mu'amala da shi. Ka samu ya fito. Kun ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matar da Annabi ya ce mata in kin tashi aure ki sanar da ni. Manema suka zo ko sai ta gaya ma Annabi, ta ce ga waɗanda suka zo nema, don a gane abin nan ya halatta. Sai ce to gaskiya wane saluk ne, shi dai wannan baya da kuɗi, ita kuma gidan mai kuɗi ta fito, ka auri matan mai kuɗi baka da kokwabo, duk sanda take ma ƙarya ne wallahi, sai ka sha wuya. Ko nata za ta ɗauko ku riƙa kashewa wallahi wata rana idan ka riƙa yawo da kayan ka cikin boot, mota gare ka gare da ka zo ta tadda tsiya kawai ka koma kai ne ka gudu kai yaji. Ba ka bata zo ta ce gidanka ne da zan buɗe, ba a buɗewa yau, ba dai ka koma inda ka dawo ka fito. Ko kuma ku riƙa kashewa wata rana ta zo ta ce ya kamata a riƙa yaba ban, amma na lura da kai tsiya dai ga ta nan. Ta ce mijin nan su aluku ne, kakki aure shi, ba shi da kuɗi, shi bai da kuɗi, za ki sha wuya. Ɗayan fa ta ce ɗayan shi kuma bai aje sanda daga kan kafaɗar shi. Wasu suka fara fassarar suka ce ana ganin bai zama gari ne, matafiyi ne. Aka ce ina zahiri ne, Annabi yana nufin ɗirkar ta yake da sanda, zai sa sanda da kika yi laifi ta muƙa maki sanda. To kaga saboda haka Annabi ya bata shawara ya ce ni dai inda za ki bi shawara ta da sai ki auri wannan Usama, ki auri Usama akwai alkhairi. Ta ce ki auri Usama, ina baki shawara. To da ta auri Usaman fa daga baya sai da ta ce sai da ta koma tana kishin Usama ma, in ta ji ana sallama ta ce ba dai ba miji ba dai mijinta ake nema ba ko. Ta ce alkhairin nan da Annabi ya ce sai da ta gan shi wurin Usama. To saboda haka Annabi in ya faɗi ba wannan, kuma da ba a faɗin haka da Annabi shi ya fi kowa gudun abin da ba daidai ba. Saboda haka ba zai yi ba. Don haka in an zo wajen aure a bayyana ma mutum, in shi ya ƙi ya ji, radda ya jiyo ya sani. Walau ja'aka man yastashiruka fi insanin arada an yusharikahu fi tijara, da wani zai zo wurinka yana neman shawara za su yi kasuwanci da wani, wa anta ta'lamu an hadha al-insan annahu ya'kulu amwalan nas, kai kuma ka san mutumin nan yana cin dukiyar mutane, ya ci dubu sai ceto. Wajaba alaika bayana zalika nasihatan lil muslimina, wannan wajibi ne ka bayyana saboda yi musulmi nasiha, ka gaya masu gaskiya. Walau ja'aka man yastashiruka fi shira'i baitin bi jiwari fulan, da wani zai zo ya baka shawara yana so ya sayi gida, yana so ya maƙwabtaka da wane, kai ko ka san wanan nan mugu ne, in an yi maƙwabtaka da shi kowa sai ran shi ya ɓaci. Fa in kunta ta'lamu anna fulanan hadha sayyi al-khuluq, idan ka san wanan nan muyagun halaye gare shi, aw yusi'u mu'amalatal jirani, ko yana cutar da maƙwabta, baya yin mu'amala mai kyau da makwabtansa, wajaba alayka bayana zalika, wajibi ne ka bayyana masa. Walakin yanbaghi fi dhalika kullihi an takuna niyyatuka as-sahiha ay an-nasiha lillahi wa li'ibadihi. Sai dai abin da ake so duk lokacin da kake yin wannan bayanin ya zama manufarka kana so kana yin nasiha ne saboda Allah, saboda bayin Allah, kana taimako ne ba wai dan akwai wani abu tsakaninku ba. Wala yakunu hadafuka at-tashaffi wa dhikri al-uyubi, kada ya zama manufarka yayi ma wani laifi ne kana so ka rama ka warke saboda ai ya taɓa ma ba daidai ba, kai ma yanzu kana so ka bata. To balle ma yanzu mutane ma wani ma in ya ga zaka fa'idantu ma ba ma komin kai mai ba, shine bai so ya amfana ma, kai ko ka ma taimake shi. Akwai dan uwa da ya gaya mai ce akwai wanda ya taimaka ya amma da aka zo wata mu'amala ta hada ta ciniki, ita ta je ta bata ta ce kada ba yi, kuma ita an taimake ta ba. To wannan ne za a zo wani magana ma a tambayi mutum ya faɗi, zai faɗi in dai dan warkar da rai ne mutum ko yana jin wani abu ko hasada, zai iya faɗin abin da ma bai faru ba ya ce an faru, ya ɓata. To kaga wannan kuma dan yayi ma kanshi babban ɓanna.
Wala yakunu hadafuka at-tashaffi wa dhikri al-uyub, da ambato aibobi, fa innal ghibata muharrama aslan, domin ita giba haramun ne asali, walakinnaha ubihat huna lil hajati, ay fantabih, an faɗe ta nan ne saboda buƙata, saboda haka mutum ya lura. Wa minha, ai daga ciki kuma, idza ra'aita taliba ilmin yataraddadu ila mubtadi'in, idan kaga ɗalibin ilimi yana zuwa wurin malamin biɗa, shi ma ka sanar da shi, domin shi sabo ne, kai ko ka san wani ɗan biɗa ne, ko ka san abu nan ɗin. To wannan abun fa shi haɗa ne faɗa da wasu ɗalibai wata rana. Aka zo na gaya masu, na ce wane da kuke zuwa karatu wurin shi mun san shi, na san shi tun shekaru nawa. To abu nan ne matsalan nan taƙiyya yake yi, ga matsayinsa ga matsayinsa. Daga nan wasu suka koma suka ce a ai ni na aibanta abun nan saboda kaza, yana koyar da abun da ban iya ba, yana shi doctor ne, ni ko ban je ko ina ba. Na haka daga nan suka falle, suka daina zuwa, suka ce ai ni abin da ya sana aibanta shi saboda ni kuma aƙida nake kallo. Aƙidan nan mun karanta cikin hiyyatu abun nan ɗin ɗalibin ilmi, aka ce ko luga ce kake tunani, in dai ka ce wannan ɗan biɗa ne ka koye ta a wurinsa, sai dai in ya zama maka larura ba wanda zai iya koyar da abin sai shi, kuma duk da haka nan in ba ya sa'a ba kai kwari cikin nan lugan ne zai ɗauko wani abu nashi ya nasa ma baka sani ba. To sai suka ce a fa yajibu alayka an tansahahu, wajibi ne kai ma wannan ɗalibin nasiha, wa tubayyana lahu hala hadha al-mubtadi, ka bayyana masa halin wannan ɗan biɗan, bi sharti an taqsuda nasiha, amma ya zama nasiha kake nufi ba hasada ba. Wa hadha mimma yaghlutu fihi kathirun minan nas, wannan yana daga cikin da yawa daga cikin abin da mutane ke yin kuskure akan shi. Wa qad yahmilu al-mutakallimu bidhalika al-hasad, zai iya zama ta dalilin mai magana wannan ya zama hasada ce ta jashi magana. Wa yulabbisu alaihi shaytan, shaytan ya saka masa ya cakuɗa masa al'amura. Wa yukhayyalu ilaihi annahu nasiha, ya saka wa mutum cewa nasiha ce, shaytan zai iya. Falyatafattan lidhalika, mutum ya lura da wannan sosai, kai dai kai nasiha. Wa minha an yakunu lahu mansibun la yastati'u an yaquma bihi khayra qiyamin, daga cikin inda ake so kai magana, aka ɗauki wata kujera aka ba mutum, kamar yadda mu ake yi nan ko galibi da yawa kujerun da ake ba da ba cancanta ake bi ba, kawai ana bi ne kawai wane ne ke da wane. Wasu ma sai a ba su, ai a ce an ba su ne don a saka masu, sun ci wahala lokacin zaɓe, sun ci wahala lokacin kaza, na haka yanzu kawai abin da za a saka masu a ba su mutum ɗaya ko mutum biyu, su ne an saka masu. Su kuma an ce ku kawo mutum biyu, su je su ɗebo daga kwando sai gwangwani su kawo ma'anawi, su ce ga wakilansu nan, aje daga nan ai ta cutar da mu, ai ta zaluntar mu, ana mana abin da ba sa ma ganewa. Ana magana a majalisa suna bacci, ana magana National Assembly ba sa gane turancin, yayi masu ƙarfi dan ba su iya ba, ba su san shi ba, ba sa iya ganewa. Bayan ko ga lauyoyi an bari, ga waɗanda duk kwana-kwanan da aka sani sun sani sun abin nan, su kuma ga sunan zanne ba su ba. Wanda inda haka aka yi da mutum ana ma bashin ya nemo wanda ya cancanta, abin da ake neman duk za a samu. To amma ina sai a ɗauko kawai wani kwando a ce shi zai wakilce mu. Wani lokaci fa mun aka je wani wurin aka ce wakilanmu su fito, su nasu waɗancan suka fito, ga wannan lauya ne, wannan shi profesa ne ma a ɓangare kaza, wannan doctor ne a ɓangare kaza. In ana maganan lauyoyi, financial analyst wane ne, duka su ɓangaren su haka. To mu kwatankwacin mu kamar in an ce ku kuma na kusa fito, sai ka ga aura da kuma bajimi sun fito sun ce mu kuma mu ne wakilanku. Ya ba gane ba. Aura ladan wani menene aura? Miskini. Eh? To yanzu wannan shi me ya sani banda ya ci kara? Me ya sani kawai banda kullun ya ji an ce abinci ga dusa ga manda? Shi fa abin da ya sani kenan. Sai kuma bajimi su kenan mu wakilanmu a wani wurin fa nike ni. To wannan me za su yi mana? Duk abin da za a yi ma ba sa ganewa, in ma ana yi su yi bacci. To kaga daga nan su ko can waɗannan nasu kowa a faɗake, kowa a warge. Da an zo an ce kaza su ce ba mu yadda ba, da an ce kaza ke so su ce a ɓangaren mu ba a yi mana kaza ba, mu ba a yi mana kaza ba. Abun misalin da zai nuna ma wannan abun, ka kalli tashar jirgin mu, ka kalli wadda aka yi Lagos. Wannan jirgin train station, kalli har na Idu din da na nan Rigasa da na Idu da na Rigasa, kuma ka kalli su wanda aka yi masu a can irin su da barista. Eh, bambanci fa. To ba ƙasa ɗaya ba ce, ba shugaban ƙasa ɗaya ba ne, ba ministan guda ɗaya ba ne. Me yasa na can ya fi namu kyau?
Dan saboda mu bamu da wakilan da za su yi mana faɗa, su ce ya za a yi wannan a can a balla wannan shi ma a yi irin wancan mana. Kuɗin gwamnati ne fa. Amma mu sun gane mu kawai nan shanu ake saukewa, can kuma mutane ake saukewa. To wannan misali guda ɗaya isa, kuma in ba haka bane su zo su ce ba haka bane. Ga nasu nan da ka zo kamar international airport, amma mu namu nan an zo an yi mana wani abu. Kuma shi na Edun shi yafi ma kyau, shi yafi girma. To ko shi ana kwatanta shi da wancan? Dubi nan wannan hoyan da aka yi wancan, kai ka ce wurin sauke shanu. To ana maganan jirgin, to yanzu za a zo jirgi, aka zo aka ce to jirgi za mu fara magana, so ake a sabo wanda awa 1 ya je Kano, ko awa 1 ya tafi, ko awa 2 ya kai kaza. Mutanen ma ƙara samun gaba suka ce ta wannan irin jirgin an shiga, to ya za a yi, ta ina zai bi, ina za a mun. Tuntuni tun sanda na je Misira daga Alexandria zuwa Cairo, an a mota ne awa 4.5 za ka yi. In ka shigo Faransawi awa 1 kake yi ka zo wurin, saboda electric ne ai, shi da wuta yake gudu, kan cable ɗin wuta yake gudu. To amma na yadda da abin da wani ya ce, ai matsalan mu in zai gudu a wannan, mu har da barayin karfen jirgin, in ya zuro da gudun nan kuma ya tara an cire karfen fa, daga nan sai ruwa. Na ce to gaskiyar ka kuma, tunda mu hadda muna barayin jirgin abin ya zuro ga wannan irin masifar gudu. Malam doctor, sai aka tarar ba karfen daga nan. To kuma za su iya, wallahi za su iya su je su cire karfen nan, sai an zo kawai ba a sani ba, da daddare su yi aikin cire karfen, su cire karfen, jirgi ya zuro da gudu, daga nan sai teku. Gara ai bai tafiya hankali wanda ya gaba ƙarfe a tsaya taka burki a ce ku fito ku ruga. Ka Allah ka babu mafita, Allah ka tsare mu. Mu dai kan malam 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 mu kan mun, wallahi ni na gaya mana, ina ba mu shawara, wallahi in dai kana kallon wasu ƙasashe, kana kallon mu, mu fa yanzu ba abin da ya rage mana banda musuluncin nan da za mu riƙe shi mu ta yi kawai, wataƙila mu samu mu tsira a lahira. Amma in dai maganan ci gaba ne na duniya, to mu kan malam an ban mu nesa ba kusa ba. Za ga wannan jirgin. To saboda haka kawai mu komi namu gashi nan, komi namu gashi nan, saboda malam waɗanda ke wakiltan ba sa wakiltan mu. Malam kawai abu ne kawai muna dai za su je zo su je a zaɓe su wakilci mutane, amma in sun je can ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan ne ƙilla su ne suka san me ya kai su wurin, kuma suke aiki don abin da ya kai su wurin. Amma wallahi aksari ya ba ruwansu da mu. In kaga sun dawo suna kulawa da mu, to sun ga an kusa yin zaɓe, sai su dawo su tara buhunan shinkafa su riƙa raba mutane. Ko wannan ku je ku ɗau buhun shinkafa ku raba ku 10, an ɗau cikin kuɗi cikin aljihunka an so ma shinkafa, ka kuma kuna dambe ma'anawi. Na? Su can ba ai ba su isa ba.
Nan gane naka nono ta majalisa ne ya kawo shinkafa. Aka yi watsi shi, aka fara dukan shi bayan shinkafa.
To da shi da shinkafa shi. To gobe wani zai kawo nan Ghana, ai Ghana wannan Ghana yanzu ta yadda wancan ya ce mata, amma mu dan canza kaɗan. Ghana ta riga ta gane tun muna bacci mu sun mana nisa yanzu. Da nan kai ka sani yan Ghana da wasu duk su suke zuwa nan suna koyarwa a makarantu, an ɗauko su on contracts suna koyarwa. Ko ni Ganiyan ya koyar da ni nan. Yan Ghana su zo nan yanzu suna ina? Da sun koma garin su, can garin su yafi nan. To na? To kaji ko? Kaji ma wasu kamfanonin Najeriya ba sun koma. To can ne za su iya kafa su, nan babu. Makarantar ma wasu da suka tashi suka ga makarantun nan bari su tafi Ghana su yi abinsu, saboda Ghana sun gane nan kau ina muna cikin teku. Mu yi sauri mu gama wannan kada yau mako a kai 10 ko a gaba shi duka. Wa bidha an yakuna lahu mansibun, to wanda ke da matsayi la yastati'u an yaquma bihi khayra qiyamin, bai iya tsayuwa yadda ya cancanta. Aw yahmilu bi ada'il wajibi, ko yana sako-sako bai yin abin da ya cancanta. Aw ghairi zalika mimma yadurru bi masalihil muslimin, aka ga wannan yana cutar da musulmi, to sai a je a gaya masa a ce ba za a yadda ba. Fahina idhin yajuzu an tadhkurahu bi hadha al-aibi, wato nan dole ne ka ambace shi da wannan aibi inda al-hakimi li yuzilahu wa yuwalli man yuslihu, sai ya gyara shi, ya cire shi, ya canza wanda ya cancanta. To kuma wannan koda ba yanzu ku duba fa, in kuka kalli maganar da muka karanta can baya, Amirul Mu'minin fa Umar Yana kukan dabbo raƙuma da take wani wuri ma kar ta cutu. Aka ce ai in ta cutu shi ya ce shi za a tambaya a lahira. To baka gani sai ce ba. To shi yasa da ya zo naɗa gwamna, sai yaro ya rugo kawai ya zo ya hau bisa kabashi, shi wanda aka naɗa za a bashi takarda ya tafi ya je can ya reporting inda aka tura shi. Saboda Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana daga cikin wanda ya fara administration da tsari na shugabanci. In aka tura ka sai an rubuta ma takarda zuwa garin da zaka ba, kamar letter naka na appointment da posting ɗinka da za ma. Sai da gwamnan nan ya zo kawai zai tafi, ya ga yaro ya zo ya hau Amirul Mu'minin, sai ce ku yara sukan zo ku ɗauke su haka na sumbantar shi? Ya ce a ainihin ina da yara sama da 10, ni ban taɓa ɗaukar wani ko na sumbanci wani ba. Sai ya ce dawo da takardar nan da aka baka. Ya ce in har baka jin tausayin ɗan da ka haifa, yaya za a yi mu tura ka kana gwamna ka ji tausayin 'ya'yan wasu? Dalilin da aka sauke shi daga gwamna kenan, shi wannan da aka naɗa. Ya ce ya za a yi kai da baka jin tausayin 'ya'yanka ma ka je ka ji tausayin 'ya'yan wasu? Abadan. Ya ƙwace takarda ya ce tashi ka bani wuri, an cire ka. A rifo don yanzu za a tsaya. Khamisan at-ta'rif, fassar in wajen sanarwa ne ana so a sanar, sai ka faɗi mutum ka ce wane wane kenan, aka ce eh, in dan wannan ne ba komi. Kamar ya ce an yakuna al-insanu ma'rufun bil laqab al-a'raj, kamar ya zama wane an san shi gurgu, ana ce mai gurgu, wani ma har sai sunan ya mance, a ce malam gurgu, a ce gidan malam gurgu. To kaga wannan ka ce gurgu, aka zo aka ce da Allah muna ne gidan neman mantau mantau, kai ba mu gane shi ba, mu gane shi ba. Ya ce a yana nan yana dan abin nan, aka ce ai ka ce gidan malam gurgu, ai gurgu mun fi sanin gurgu yanzu. To wannan ba komi. Awil a'ama ko makaho, je ka gidan makahon can, kika ce kai zo zo kiki je gidan makahon nan ka so mana gishiri. Makaho, ai kaga kalman ba ta, amma ya shahara haka ake ce mashi. Awil a'mash, ko irin wanda bai gani sosai mai rara garken aka yi mashi haka. Hatta sara alaman alaihi la yu'rafu illa bihi, har ya zama kaman sunan shi kenan, ba a ma san shi ba sai an ce gurgu. Fala ithma alaihi ay ala man yaqulu, ay babu laifi ga wanda ya faɗi wannan. Rawa Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, kun ga wa hadisi ne an Abu rawa Abu Zinad an al-A'raj, aga A'raj an Abi Huraira, aka ce fa hadha la ba'sa bihi fi riwaya wa ghayriha bi sharti alla yaqsud al-intiqasa, da sharaɗin mutum ya zama ba yana nufin rena wancan ba, walakin ya qasudu ta'rifa, so yake kawai a gane shi. Idan wannan ne ba komai, da ya ce makaho ko ya ce gurgu ko ya ce abun nan ne, amma in akwai kalman da za a faɗi a gane shi wadda ta fi daɗi to a faɗe ta. Ko da zuwa kai yanzu misali sai aka ce ana neman gidan wane, sai ka ce ɗan guntu, wannan ɗan wani yana nan wani ɗan guntu, da in ka ce yana nan wani ɗan matsakaici haka gajere ba ya da tsawo, ya fi sauƙi koko ɗan guntu. Koko ka zo ka ce ana neman shi wannan dogo ne, ka ce yana nan, ya ce dogo kenan, zalɓe gidan wannan kaman zalɓe, zalɓe zai ji daɗi. Ladan ka san zalɓe? To nan wani ina ya san zalɓe da wani wakil ladan mai bututu, ka san zalɓe da tsawon shi yawa shi ne zalɓe. To kaji ana gama. To kaga wannan, ai kaga da ka faɗi zalɓen nan bai yi ba kaman ka ce yana wani dogo dai wani abin nan ba. Ko siriri ne ka ce siriri, da ka ce siriri da ka ce tsamurarre, wani ya fi daɗi kalmar? Yana nan ɗan wani tsamurarre. Ka ce mai ƙiba, ka ce yana nan wani ɗan lukuti ko tutturna, yana nan wani tutturna. To duka kalmomin za ka ji su, amma in mutum ya ji shi a kunne akwai wadda tafi mai sauƙi, akwai wadda ta mai. Ko yare gare ka ce yana nan wani bayarabe ne yana magana abin nan ba ya fi, amma ka ce ɗan bayaraben nan, ɗan banufen nan, ɗan bafulatanin nan, ɗan inda, ɗan duk wannan da ka ce ɗan, to wanda ya ji lokacin da ka ce mai ɗan ɗin nan sai ya ji bai ji daɗin ta ba. Ko ya ce mai yana nan wani ɗan fake-fake, ɗan fake-fake, duk ba kalmomi ba ne masu kyau. To in an zo wajen ta'arifi sai a zaɓi, in ya zama dole sai an yi wannan sannan a gane, to shikenan. Ko mace ce a ce ‘yan lukuta, tana nan wata ‘yan lukuta.
To kaga abin nan, 'yan lukutan nan ba za ta ji daɗin wannan kalman ba. Badali kaman wane? To ai izgili ne shi kuma wannan. Izgili ne. Me ya bambancin shi da wanda zai ganka kana shan wuya ce ka Malam Biliya, lalle kuke bugawa a garin nan, lalle Buhari ya ganka. Bayan ko ya Allah wada. To ina ya ganka, ina Buhari ya ganka? Ya ga ma wuya kake sha, maimakon ya taimake ka kawai yana gudun kada ma ka faɗi wata matsala ya ce tab, lalle Malam Biliya kuke jin daɗin garin nan, tab, ani na ga hancin ka har wani kyalli yake, wai ma kwana biyu da ban ganka ba, ko dai an kira ku kuna Abuja ne can wurin, lalle to yanzu abin da za mu yi musa labule ka zautaro mana namu, bayan kai yanzu da kyar ka zo. Kuma da gangan yake ya sani wannan daidai izgi wannan ta ko kayan ka za ka iya sa wani ma izgili ya ganka ya taba su ya ce ka amma kayan nan sun man kyau, sai bayan ka lalle kayan da ka ba sun man kyau, idan ka zo ya ce ta wannan kayan na kai wala a kori a kori a zaburi kariya kenan. To daidai da gaske ne abin da ya faɗi. So za ka gansu kamar ƙanana, sai an yi wa mutum ba zai to duk abin da zai sa musulmi ko ya ji bai ji daɗi ba kada a yi masa, sai dai ya zama na shari'a. Ko fala fa hadha la ba'sa bihi fi riwaya wa ghayriha bi sharti alla yaqsud al intiqasa walakin yaqsud at ta'rifa. Sadisan, na ƙarshe, al mujahir ko ay bil fisqi, wanda ya bayyana fasikancinsa a fili, ya fito ya ce shi bai da kunya, bai jin kunya, bai kamar mata da sai su riƙa waƙa gidan buki suna cewa ba su da kunya, ba su da kunya, ba su son mai kunya ya zo masu, kuma su ba su da kunya, matsiyata ne na ƙarshe. Saboda haka ba su da kunya, ba su son mai kunya, kuma ba su son mai kunya ya zo masu, suna ane masu kiɗi suna rawa. To wannan in an faɗi aibinsu, su suka sai da naman su da gangan. Ko mutumin da zai ta fasikanci tun ana yi ɓoye ya fito fili yana yi, domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa ya kullu ummati mu'afa, duk al'ummata ana yi masu afuwa in suna sabo, illal mujahiri, sai wanda suka yi fito na fito a fili, to wannan ba a yi masu afuwa, kuma waɗannan ba laifi su suka ja. An yakuna mujahiran bil fisqi, wato mutum ya zama ya fitar da fasikancin shi a fili, khal mukhannathi, kamar ɗan daudu. Ɗan daudu mara kunya ne na ƙarshe. Saboda haka tun da ya fito da wannan abun nan ɗin shi, ya koma yana mata maza, ya koma shi abun nan ne, wannan shi aibinsa ya fito fili, ɗan daudu. Saboda tun yana zama cikin mata, tun yana zama cikin mata, har tsiye shi ta kai tsiya, ya ce shi bari ma ya zama macen kwata ya baro namiji. Saboda haka sai ya riƙa tafi kawai, yana taɓa kuɗin sai yana taɓa cinya, yana karye kare, har ma ya riƙa ɗaura zane bisa wando, matsiyaci. To da bai ɗaura zanen ma mana shi kaɗai, ya koma yana yanga yana abun kai, har akwai waɗanda suke zuwa su riƙa yin shiga irin ta matan har ya samu rigan mama ya sa. Matsiyaci. Wannan tsinanne ne, an tsine masu masu yin wannan, wanda duk yake ƙoƙarin ya mai da kanshi namiji alhali mace, alhali yana namiji, Allah ya manzo Allah ya tsine masa. Haka matar da take ƙoƙarin ta mai da kanta namiji, to ma mace wace riba za ta samu ta koma namiji? Mace darajar ta tana mace, namiji darajar sai da namiji. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsaida shi. Kuma wannan shine rida, shine gamsuwa da mutum ya yarda da Allah, ya gamsu da abin da Allah ya masa, ya zaɓi wannan. Ko da mata da take cewa duk da wani lokaci mace takan yi haka ne saboda fa'alu, misali tana fatan ta wani abu, ta ce dan dai Allah bai yi ta namiji ba, ita da namiji ce ba za ta yi kaza ba. Kaga wannan ba son take, kawai ta yi ne dan gurin da ta yi kaza. Wannan ba shi ba ne matsalar. Amma da gaske mutum a zuciyar shi ko ita a zuciyar ta riƙa jin ita ma da mace ce. To wal mujahir ai muhajir, mujahir ai yash bi shurbil khamri, wanda ya fito yana shan giya a fili. Wal mujahir bi akli amwalin nas, ko wanda ke cin dukiyar mutane da a fili. Wal mujahir bi fi'lil fahisha, ko wanda ke yin alfasha a fili, zina da sauransu. Wa ma shabaha dhalika, fa yajuzu an tadhkurahu bima fihi nasiha lil muslimin. Ya kamata ka ambato shi ne ya zama gargaɗi ga musulmai, kaman wani da ya zama yayi kaza yayi kaza, da ba ya tsare mutuncin shi da bai haka ba. Ya fito. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, laysa li fajirin hurma. Fajiri wanda ya fitar da laifinsa a fili, to bai da wani karamci da za a ƙyale shi kawai, ko an taba shi ba komi, tunda ya riga ya zubar da komi. Wa arada bihi al-mujahir ay bi fisqihi, yana nufin wanda ya fito fili da fasikancinsa, dunal mustatir, banda wanda ke yi a ɓoye.
Idan mutum yana yin abu a ɓoye ba daidai ba, yana ɓoyewa bai so mutane su sani, ana sa ran wannan zai tuba. Amma wanda ya fito fili yana yin komi, yana cashi bai jin kunya, bai jin kunyan komi, wannan da wahala ya tuba, ya riga ya halaka. Sai ya zama musirrun ne kawai. Almusirruna kuma alal halak, wanda suke doge akan laifi to su kam suna cikin halaka. Allah ka tsare mu. Haka irin waɗannan su, amma duk da haka mutum da zai banza da su ya ƙyale su kawai, ba ruwan shi da su ma, tun da ba wani fa'ida, ba sai ya yi ta hira kansu ba, da ya fi masa. Ba dole ba ne maganar su sai akwai wata maslaha. Qala Salt ibn Tarif ya ce qultu lil Hasan ar-rajul al-fasiq al-mu'lin li fujurihi dhikri ko menene ma dhikri lahu ay bima fihi ghiba. Yace ar-rajul al-fasiq, mutum ne fasiki, al-mu'linu bi fujurihi, wanda yake fajirci a fili baya ɓoye komi. Dhikri lahu bima fihi ghiba, in na ambace shi da abin da yana aikatawa a tabbas giba ce yin haka. Qala al-Hasanu la, Hasanul Basri ya ce la, ya ce ba giba ba ne, wala karama, ya ce babu wani karamci ga mai ga wannan, ba wani daraja ba ne. To ina ganin nan za mu tsaya. Gobe insha Allah za mu ji wata kalma da zai ce qasimatu zahri, wata matsala ce mai karya gadon baya. Karya gadon baya ita ce qasimatu zahri. To daga nan sai a karasa littafin insha Allah ta'ala. Gobe mutum zai daɗe ya zo da kai ba ma yawa ai. Insha Allah gobe za a sauka, daga nan sai mu koma. Dama mun riga mun dawo karatu fa, saboda haka mata gobe su taho, tun jiya mun riga mun fara karatun mu na sauran littafi da muke yi. Saboda haka gobe insha Allah, abin da yasa nan ba a yi ba saboda wannan ba gama ba, amma insha Allah ranar Juma'a masu tafsiri su taho da tafsirin su, insha Allah mun riga mun gama. Gobe za mu gama wannan bi idnillahi ta'ala, insha Allah ta'ala za mu karasa. Haka daga nan an koma an dawo makaranta gaba ɗaya. Amma yan Alhamis maza da mata, to insha Allah gobe an dawo. Mata su sanar da yan uwansu kada mu zo gobe ba mu gansu ba. So kowa ya kabo littattafan sa ya taho. Na'am, naktafi bi hada. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا على والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.